Alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, za mu kawo muku episode number 20 na wannan shiri mai suna Kun Fayakun tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi duk duniya da lakabin shi Dr. Tauhidi. Dr. Tauhid zai zo ya deliver. Zai zo ya deliver wannan presentation. Wato wannan presentation da zai zo ya yi muna magana kai, in Allah ya da zai zama episode number 20, episode 20 na wannan shiri. In Allah da kuma doctor ya je straight to the point, ya sassake muna karatu yanda za mu fahimci. Yanda za mu fahimci sallan jana'iza, wannan sallah da rules, regulation da ake bi a yi yanda musulunci ya nuna. In ba ka sani ba, ka je kana wani abu daban, ba ka san kana yin son rai da son zuciya ba. Ubangiji kuma bai son haka nan. Za mu je mu yi ma Sheikh Dr. Idris Abdulaziz sallama na musulunci ya so mu proceed. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Doctor.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuadu.
Doctor, muna maka fatan
Da fatan ka wani lafiya kai da iyalanka.
Muna nan lafiya, muna
Ina maka fatan alheri, Allah ya ƙara ma lafiya da wadata.
Amin, amin ya Allah, kai kuma muna
Allah ya ɗaukaka ka duniya da lafiya.
Amin.
Amin, amin.
Amin ya Allah.
Amin.
Doctor.
Amin.
Wato Thank you so much, kuma Allah ya taimake ka duniya da lahira, ya fi da gajiya, domin irin hidiman da kake yi da addini left and right, kana kyautata lokacinka, kana magana domin a kara fahimtar addinin musulunci.
Na'am.
To wannan duniyan musulmai ba abin da za a yi a biya ka shi da a yi maka addu'a, Allah ya biya bukatanka duniya da lahira, ya sa kana cikin VIPs na Jannatul Firdaus insha Allah. Shi na addu'an da muke maka. Doctor, yau episode number 20 na wannan shiri mai suna Kun Fayakun, sallan jana'iza, a wato ka'idojin da ake bi, rules and regulation. Wannan yana da very important, domin akwai wani lokaci da na ji wasu suna gadama yadda ake yi. Wani bawan Allah ya ce wai duba, wani lokaci ya kai wannan complicated bayanin da ake yi game da addinin musulunci a bari ya yi sauƙi. Wai abin da ke cikin ne ka doki ruwa da sabulu, ka yi wanka, ka kwaba turare, kawai ka fita, ka gama. Kana zuwa ka wani complication. Sai can ka duba abin nan, musulunci na magana, wasu na wani magana daban. Mu na musulunci nan muke so mu yi, kuma muna so mu fahimce, muka fahimce mu yi shi, Allah ya sa kuma mu yi shi yadda ya kamata. Amin ya Rabb. Bismillah, doctor.
Mr. Fuadu, Allah maka albarka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ina gaisuwa ta musulunci ga 'yan uwa musulmi duk inda suke a cikin duniya. A shirinmu na yau na Kun Fayakun tare da Mr. Fuadu mai wannan tasha mai albarka, Qibla FM. Yau muna so mu yi magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen sallan janaza. Domin ana bikin duniya akan yi na lahira, in ji masu karin magana. Kuma abin da ya sa mukan ɗauko topic da yake da alaƙa da ibadat mu yi magana, saboda a shari'ar musulunci mutum bai yi aikata wani abu ba tare da ya san hukuncin Allah a ciki ba. Ko me Allah ya ce, ko me annabi ya ce, ko me Allah ya shar'anta, ko me manzon Allah ya shar'anta, ko me Allah ya hukunta, ko me manzon Allah ya hukunta. Ba a son mutum ya abu da ka ya kawo ra'ayinsa, kamar yadda na ji Mr. Fuadu yana cewa wani ya cewa kawai mutum ya ɗauki sabulunsa ya wanke kawai, kar a kawo masa abubuwa wanda suke very implicated. Ba haka ba ne. Musulunci tun da aka aiko manzanni, tun daga Annabi Adam har zuwa kan manzon Allah, wato da annabawa da manzanni, an aiko su ne don su koya mana yadda Allah yake so mu yi ibada ɗin, ba wai yadda mu muke so mu yi ba, ba ko mu yi da ra'ayinmu ba, Ba mu yi da al'adarmu ba, ba mu yi abin da ainihin ƙungiyarmu ko ɗariƙanmu ta shar'anta ba. Yadda Allah da manzon suka shar'anta shine addini. Shara'a lakum min addini. Allah ya ce shine shar'anta muku addini ɗin nan. Ba wani ba, ba mai shar'antawa sai Allah da manzonsa. Sai sa ake cewa al-musharri'u huwa Allah wa rasuluhu. Masu kawo shari'a, masu tabbatar da shari'a shine Allah da manzonsa. Inal hukumu illa lillah. Ba mai hukunci sai Allah. Ba mai hukunci sai Allah. Sai yasa duk wani musulmi mai tsoron Allah, in zai wata ibada, zai so ya san me Allah ya ce a kanta, zai so ya san cewa me manzon Allah ya ce, menene sunna, menene shari'a. Wannan duk wani musulmi mai imani mumini ya san haka. Ba a yadda mutum ya addini da ka ba, uphead, ba a yadda mutum ya addini da son zuciya ko da ra'ayi ko da ganin dama ba. Dole sai sa Abdurrahman mai Lahalari yake cewa wala yahillu lahu ay al-mukallaf an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Bai halatta ga mukallafi wadda shari'a ta hau kansa aka ɗora masa dokoki yayi wani abu sai ya san hukuncin Allah akai, wai mai Allah ya ce, wai mai manzo Allah ya ce. Saboda haka nan sai yasa waɗannan abubuwa na addini kusan ina jin daga shekara 35 zuwa yanzu da wuya ka samu wani babin da ban karantar da shi ba, inda yana da alaƙa da addini, musamman a majalisina, musamman a masallacina, musamman a inda nake karantarwa. Duk wata matsala ta addini, musamman na ibadat, ban ce babu ba, amma zai wahala. Ban ce babu ba, amma zai yi wahala. In dai ana bauta ma Allah da ita, ibada ce. Ban ce mu'amalat ba, ban ce wasu abubuwa ba, in dai na ibada ne da ta shafi sallah ne, azumi ne, haji ne, zakka ne, jihadi ne, duk wani abu, ribatin, duk wani abu da ke da alaka da ibada, zai wahala a samu ban karantar da shi ba, gwargwadon fahimta, gwargwadon maganan magabata, gwargwadon maganan Allah da manzonsa. To sai yasa tunda akwai rai, akwai mutuwa, akwai rayayye, akwai mamaci, ko ba daɗe ko ba jima za a mutu. Kamar yadda Allah ya ce, kullu nafsin za'iqatul maut, kowa sai ya ɗanɗana mutuwa in dai rai ne. Mala'iku za su mutu, aljanu za su mutu, annabawa sun mutu, manzanni sun mutu, salihai sun mutu, waliyai sun mutu, dabbobi sun mutu, ƙwari su, kowa zai mutu. Allah ne kawai bai mutuwa. Allah ne kawai bai mutu, amma in dai rai ne, hatta mala'ikan mutuwa zai mutu. Sai sa Allah ya ce, aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke sai mutuwa ta bi ku, a sama ne, a ɗaki ne, a bishiya ne, a duhu ne, ko ina kake inda mutuwa ne. Duk wani rayayye sunansa macece. To kenan kaga dole kowa ya kimtsa, ya sani nan duniya ba gidan zama ba ne, is a temporary house, is a temporary home. Amma permanent home, permanent house, permanent destination ɗin mutum shine kabari. To dole a san ya hukunce hukuncensa yake, ya ake yi. Saboda haka nan bayan wannan muqaddima, insha Allah yanzu Mr. Fuadu za mu je kan topic ɗinmu, shine salatul janaza wa kaifiyatuha wa ahkamuha, yadda ake sallan janaza da yadda ake da hukunce hukuncenta shine za mu ɗauka. To na farko, kafin mu shiga wannan topic, akwai istisna'at, akwai exception, akwai mutanen da ba a musu sallan janaza kuma musulmi ne in sun mutu. Shine mutanen da suka mutu a wurin yaƙi, su wani haka shari'a ta ce ba a musu sallan janaza, ba a musu wanka, ba a musu likafani, cikin jinin su akan je a binne su. Amma akwai waɗansu da manzo Allah ya ce sun mutuwan shahada, amma ba irin wannan shahada din ba. Da haka sai sa malamai suka kasa mutuwan shahada kashi biyu: akwai shahidud duniya, akwai shahidul akhirah. Akwai shahidud duniya, akwai shahidul akhirah. Shahidud duniya ana masa sallah, amma shahidul akhirah wanda ya mutu wajen yaƙi ba a masa sallah. Haka da jininsa za a ɗauke shi a kai shi. Don haka ne yanzu za mu, amma sauran waɗanda manzo Allah ya kira sun yi shahada, amma shahada ba wurin yaƙi ba, kamar matan ta mutu kan gwiwa ta yi shahada, kamar wanda mutum ya mutu akan annoba ya yi shahada, kamar wanda gini ya danne shi ya yi shahada, kamar wanda ruwa ya ci shi ya yi shahada, Kamar wanda ciwon ciki ya kashe shi, ya yi shahada. Ga sunan dai shahadodi, amma waɗannan duka ana musu sallah su kansu, ana musu likkafani, ana musu wanka, ana musu sallah. Amma wanda ba a masa, wanda ya mutu a wurin yaƙi, shine ba a masa likkafani, ba a masa wanka, haka akan turbuɗe shi. Wannan shine bambanci. To kafin mu je kan topic ya kamata ne na gani ya kamata mu kawo waɗannan da aka keɓanta. A sallan janaza da farko, menene hukuncinta a shari'ar musulunci? Sallan janaza wajibi ne, amma ba akan kowa ba. Wajibi ne, fardu ne, amma ba fardu aini ba, fardu kifaya. Malamai sun kasa farilla kashi biyu: akwai fardu ainin, akwai fardu kifaya. In aka ce fardu aini, shi ya shafi kowa da kowa, dole sai ya yi shi, kowa sai ya yi, mace ne ko namiji ne, kowa sai ya yi, inda musulmi ne, in shari'a ta hau kansa, shine fardu aini. Fardu kifaya kuma farilla ne akan waɗansu mutane, wato ko kamar muna iya cewa farilla ne akan dukkan musulmai, amma idan waɗansu sun yi, ya faɗi akan wasu. Wato kenan waɗansu suna ɗauke ma waɗansu. Kenan sallan janaza wasu suna ɗauke ma waɗansu. Idan wasu sun je sun yi, ba sai kowa ya je ba. Kama ce mutum ya mutu anguwa, in an samu waɗanda suka masa sallah suka raka shi, ya wadatar, ba kowa ba. Amma yanzu kamar sallan asubahi, sallan azahar, sallan magriba, sallan isha'i, wani bai da ɗauke ma wani ba, kowa sai ya yi, kowa individually, ko mace ne ko namiji ne ko tsoho ne ko ma waye, sai ya yi. Kamar azumi na farilla na Ramadan, kowa sai ya yi. Kamar haji wanda yake da wadata, kowa sai ya yi. Kamar zakka wanda yake wadata, kowa sai ya yi. Wani bai ɗauke ma wani. Uwa ba za ta ɗauke ma ɗanta ba, ɗa ba zai ɗauke ma ma'aifiyarsa ba, uba ba zai ɗauke ma ɗansa ba, ɗa ba zai ɗauke ma babansa ba. Wannan shine bambancin da fardu kifaya da fardu aini. To ita sallar janaza fardu kifaya ne, wani yana ɗauke ma wani, in wasu sun yi ba sai wasu sun yi ba. To wannan shine hukuncinta da farko. To yaya ake yin ta? To da farko mu sani yadda ake sallar janaza, kabbarorinta sunnoni ta zo da su. Akwai kabbara tara, akwai ma 11, akwai ma bakwai, akwai biyar, akwai huɗu. Amma wanda ya fi shahara shine kabbarori guda huɗu, amma akwai biyar, akwai bakwai, akwai duk ya zo, ruwayoyi ta zo daga sunna. Amma wanda ya fi shahara aka fi yawan yi shine kabbarori guda huɗu. To waɗannan kabbarori ana yin su ne a jere kamar sallan idi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, a'a, akwai bambanci. Sallan idi ne ake yin su na sakan a jere. In ka fara Allahu akbar sai kai bakwai in a raka'a ta farko, in a raka'a ta biyu in ka fara Allahu akbar sai kai shida kafin kai karatu. Amma na sallan janaza guda huɗu din in shiru zaka yi, in ka ce Allahu akbar sai ka tsaya ka karanta Fatiha. In ka sake cewa Allahu akbar sai ka tsaya kai salatin annabi. In ka sake cewa Allahu akbar na uku sai kai addu'a mamaci. In ka sake cewa Allahu akbar na huɗu sai kai addu'a ma kanka da sauran musulmai. Wannan shine abin da ake. Amma akwai ruwaya da ta zo ka samu ma bayan kabbara ta farko ka karanta Fatiha, to a ta biyu ma ka samu za ka iya karanta Fatiha ka zo ka yi salatin annabi. A na uku ma ka samu karanta Fatiha sannan sauran ƴan uwanka musulmai, duk wannan daidai ne ya zo.
Kibla FM. Kibla FM.
To idan aka yi kabbara na farko, kamar yadda na faɗa, Fatiha ake, liman yayi, mamu su yi. In yayi kabbara ta biyu yayi salati ma annabi wadda aka ruwaito, salatu Ibrahimiyya, shi yayi, mamu su yi. In yayi kabbara na uku shi liman yayi, mamu ma su yi. In yayi kabbara na huɗu yayi addu'a, su ma su yi addu'a, sai ayi sallama. Sallama ka samu ka yi ɗaya, ka samu ka yi biyu ana sallan janaza. Wani duk akwai ruwaya aka yi. Ita sallan janaza kuma malamai sun yi saɓani akan du'a istiftahi, addu'an da ake na buɗe sallah. Mafi majoritin malamai sun ce ba addu'a istiftahi, amma sauran salloli ana addu'a na istiftahi ne, addu'an buɗe sallah wanda aka ruwaito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sallan janaza ɗin nan mata suna halatta? Eh, mata suna halatta. In sun halatta, ina ne wurin zaman su? Baya, kamar da ake sallan farilla, maza suna gaba, mata suna baya. Haka sallan janaza, maza suna gaba, mata suna baya. To shin sallan janaza ɗin nan dole ne sai an yi jam'i ko ɗaiɗaiku za su iya yi?
Abin da aka fi so a yi jam'i, amma in mutum ɗaiɗaiku sun yi yayi, kamar da manzo Allah ɗaiɗaiku sun masa sallah, an kuma masa majmu'a. Haka sallan janaza idan ɗaiɗaiku sun yi yayi, in aka haɗu aka yi yayi. Sannan kuma ina ake yin ta? Ana yin ta a cikin masallaci, ana yin ta a wajen masallaci. In ta kama makabarta ma ana yi in ta kama. Hakan nan ya halatta sallan janaza cikin masallaci. Manzo Allah ya yi, manzo Allah ya yi a masallaci. Shi Suhail a masallaci manzo Allah ya masa sallah. Suhail bin Sa'ad da ya rasu a masallaci manzo Allah ya masa sallah. Haka ana sallar janaza a masallaci. An so ana yi a wajen masallaci, ana yi a jeji, ana yi a gida, ko ina ana sallan janaza in dai gurin nan mai tsarki ne. Ana yi. Idan aka binne mutum a makabarta ba a masa sallan janaza ba, sai a je a yi masa yana cikin kabarinsa. Sai a je a yi masa. Ko kuma wani mai falala da ya kamata ya samu sallan janazan bai samu ba, kamar da manzo Allah wata mata wata ke share masallacinsa ta mutu da daddare, sahabbai suka ji tsoron tashinsa, suka je suka binne ta da daddare. Da aka wai kwanaki manzo Allah ya ga baya ganin ta, ya ce yayi tambaya, ya ce ina matan nan mai share masallaci? Aka ce ai ta rasu. Manzo Allah ya ce yanzu kun kankanta sha'aninta ne ba ku gaya mun ba? Manzo Allah ya ce a nuna masa kabarinta, saboda bai san gaibu ba. Aka nuna masa, ya je mata sallah tana cikin kabari, bai ma san ta mutu ba saboda bai san gaibu ba, kuma bai san inda kabarin yake ba sai da aka nuna masa. Shi da ya ga baya ganin ta ne ya tambaya, aka ce a masa ai ta mutu. Ya ce to bai ma san inda kabarin yake wace a nuna masa, ya je mata sallah. Wannan aka ce ya halatta a yi mutum sallah a kabarin sa ma yana ciki. Amma in an riga an masa abin nan, in ba irin mutum mai falala wannan ba, ba sai an je an sake, sai je kawai masa addu'a. Don haka sallan janaza ana yin ta a masallaci, ana yin ta a wajen masallaci, ana yin ta a ko ina guri mai tsarki. Kamar yadda na faɗa, ana yin ta jam'i, ana yin ta ɗaiɗaiku sallan janaza. Mr. Fuadu, ana jina? Kada fa ya yanke ina ta magana ba a sani ba, kamar yadda ya faru kwanakin baya.
Duniya na saurara kai siyon Kibla FM. Bismillah.
To da mu ci gaba, to za mu ci gaba, to za mu ci gaba. Don haka nan sallan janaza ana yin ta a masallaci, ana yin ta jama'a, kuma maza suna yi, mata na yi, yara ma na yi. Kamar yadda na faɗa, ana kabbarori huɗu, ana bakwai, tara, sha, duk ana yi. Sai mutum ya wadda so, amma wadda ya fi shahara shine huɗu. Manzala ya kwaɗaitar wajen sallan janaza. Manzala ce wanda ya sallan janaza ya raka ta makabarta yana da kiraɗi guda biyu. Yace kowane kiraɗi da girman sa ya kai girman dutsen Uhudu. Duk girman dutsen Uhudu kuma an sani akalla tsayinsa ya kai akalla sama da kilomita 1 tsayinsa kawai. To kaga a ce mutum yana da wannan curin lada, ai kaga haka wanda ya sallah yana da kiraɗi kamar dutsen Uhudu. Wanda ya raka ta makabarta aka binne yana da kiraɗi, kaga kiraɗi biyu kenan. Haka an kwaɗaitar. Kuma yana cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, in ya rasu ka je sallan janazarsa, ka raka shi makabarta, wannan haƙƙi ne. Bayan wannan lada da mutum zai samu, haƙƙi ne ma na musulmi akan musulmi. To, wadda aka binne shi ba a masa sallah ba, saboda ko ta fitina ko yaƙi ko wani abu, ta iya zuwa inda ba mutuwan shahada ya yi ba, kawai ana irin kilasis ɗin a cikin gari, ya zanto ana jin tsoron in an tsaya aka yi masa sallah, da iya zuwa a auka mutane, sai aka je aka binne shi ko da dare ko wani lokaci, to ya halatta a je makabarta a masa sallah yana cikin kabari. Wannan duk yana cikin wuce sallan janaza, ya halatta a masa cikin kabarinsa. To, wadda kuma aka binne shi ba a san an masa sallah ba, sai da daɗewa sai wani ya ce, "Ah, wane fa an binne shi ba, amma ba masa sallah ba." To idan an tabbatar bai gama digiddigewa ya lalace ya zama saura ƙashi ba, da a je a yi masa. Amma in ya ɗauki tsawon lokaci, wadda lokacin ana tsammani komi ya lalace a jikinsa sai dai ƙashin bayansa, to wannan ba za a masa sallah ba, sai dai kawai cika masa da addu'a. Amma in an tabbatar bai gama diddigewa ba, jikinsa yana nan, to za a je a yi masa sallah ko da ba tsawon lokaci ne. Wannan duk yana da alaƙa ne da sallan janaza. To, wadda kuma ya mutu a ruwa fa, ana tafiya a ruwa, sai ya mutu musu, ba za su iya masa sallah a cikin teku ba, ba za su iya masa sallan janaza ba a kwale-kwale ba. Kuma idan sun tafi da shi har a sauka gaci zai ruɓe, zai lalace, tafiya ne na kwana da kwanaki. To wannan sun samu su ɗaura shi, su masa wanka, Da wannan ruwan tekun a kwale-kwale. In sun masa wanka da niyan cin wankan gawa, su sa masa likkafani, in ya sawwaka sai su jefa shi a ruwa. Shikenan. In suka jefa shi a ruwa, suna nan suna zaune, in sun samu dama su yi masa sallah. In ba su samu dama masa sallah ba, in sun sauka kan tudu su je su yi masa sallah. Duk wannan malamai sun ba da fatawa akan wannan. In kuma ba zai ruɓe ba, in kuma ba zai yi wari ba, sun samu su bari sai sun sauka kan tudu su je su yi masa komai akan tudu, a binne shi akan tudu. Amma in dai kafin a je kan tudu zai ruɓe, yi wari ya dame su, sai su yi abin da na faɗa, su jefa shi a ruwa. Shikenan, ruwa ya zama shine kabarinsa. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. To, kamar yadda aka sani, kafin a zo maganar sallan janaza akwai wanka. Ya kamata mu yi magana akan wanka ɗin ma tunda suna da alaƙa tare. Wankan mamaci sunna ce, idan mutum ya mutu a yi masa wanka. To, su wa suke mutum wanka? Na farko, ya halatta mace ta wanke namijinta, ya halatta miji ya wanke matarsa. Kamar yadda Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi wasiya, ya ce in ya rasu matarsa ta yi masa wanka. Saboda ya fi rufin asiri, matanka ta wanke ka, kai ma kai mata wanka. To in mata bata wanke mijinta ba, ko miji bai wanke mata ba, to makusanta su ake so su wanke. Ɗa zai iya wanke babansa, baba zai iya wanke ɗansa, wa zai iya wanke ƙaninsa, ƙani zai iya wanke yayansa, baffa zai iya wanke ɗan baffansa, ɗan baffa zai iya wanke baffansa, kaka zai iya wanke jikansa, jika zai iya wanke kakansa. Duka wannan makusanta su ake so su yi wanka. In babu su, ya halatta na nesa ya zo yi wanka in babu ne su. Amma ana so ya ji tsoron Allah, ya zama mai rufin asiri. In ya ga wani ciwo a jikinsa ko wani abu jikinsa, kar ya je taɗa mutane, ya ja baki ya shiru, ba ruwansa. Yawwa, shi dai ya masa wanka, ya samu lada, an sa masa likkafani, shikenan. Idan mace ce, idan babu na kusa da ita ‘yan uwanta mata, to mace ta nesa ya halatta ta mata wanka ko su mata wanka. Wankan nan, idan kuma a wajen tafiya ne, mace ta mutu a tsakanin maza, babu muharraminta, babu mijinta, babu mace, to sai a mata taimama. Kamar da shi ma namiji in ya mutu a shi ma sai su masa taimama, shikenan abin ne shi a haka. Duk wani akwai sauƙi a ciki. To wanka, ya ake wanka? Wanka ana son wuturi, sau ɗaya ko sau uku, gwargwadon yadda gawa ɗin aka tsaftace ta, sai a yi masa. Ana zuba, a fara masa alola, a wanke gaban alolansa, irin su kurkuren baki da sa masa ruwa a hanci, duk a yi masa. An gama kurkuren baki, an masa wanke masa gaban alolansa, a wanke ɓangaren sa na dama, a zo a wanke ɓangaren sa na hagu, a zuba ruwa gaba ɗaya a wanke shi. In an gama wannan, sai a sa masa turare, turaren da ya sauƙaƙa, ko almiski ko wani turare, sai a naɗe shi. Sutura wadda ya tabbata na likkafani da aka yi manzo Allah guda uku ne. Babu riga, ba rawani, ba hula. Wannan sabon abu ne aka shigo da shi, sabon abu ne. Manzo Allah ba a masa hula ba, ba a masa rawani ba, ba a masa riga ba. Guda uku ne. A yi babba guda ɗaya shine a ƙasa, sai a sake yin wani ƙarami ya kama daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa, sai a sake yin wani daga kafaɗansa zuwa cibiyarsa. Dukkansu suna kansa. A fara da na farko a naɗe, a zo a naɗe na biyu, sai na ƙarshe ko na uku wanda shine zai rufe. Za a rufe shi tun daga kayansa har ƙafa, a rufe kirif. In an sa shi a kabari ma ba a son a buɗe komai, dan waɗansu suna cewa wai ai a buɗe fiskarsa, ba a buɗe fiska. A yadda yake a rufe aka saka shi a wajen masa likkafani, aka dace a saka shi. Da mu zo maganan an kai shi kabari. Wannan ina faɗa ne, ana rufe shi kirif ne da waɗannan suturu guda uku. A sa masa turare in ya sawwaka, in kuma babu turare shi kenan. Shi kenan a kai shi. To, idan an masa wannan, aka yi masa sallah, sallah kana faɗi yadda ake yin ta, to sai kai shi makabarta kuma. Idan aka kai shi makabarta, makabarta halatta a binne mutum ko da rana, ko da daddare, ko da safe. Sai dai lokacin da rana take fitowa ba a binne mutum, lokacin da rana take faɗuwa ba a binne mutum, sai a bari sai lokacin ya wuce, saboda masu bautan wuta ko masu bautan rana lokacin suke bautanta, lokacin fitowanta, lokacin faduwanta. To saboda kyaman shirka sai aka ce to kar ma a binne mamacin mu a wurin, ba a binne shi sai wannan lokaci. In rana ne sai ta dago, ba lokacin fitowanta ba. In rana ne ba lokacin ta zai ja za ta faɗi ba, sai ta faɗi. Wannan shine. To idan aka kai shi makabarta, su waye za su sa shi makabarta? In akwai ƴan uwansa na jini kamar ɗa ya sa babansa, kowa ya sa ƙaninsa, su aka fi so sa shi a makabarta, a cikin kabari. To shi kansa tona kabarin, Ya yake? Tona kabari kashi biyu ne, akwai ashiqqu, akwai allahadu. Shiqqu shine a tsaga kawai a sa mutum. Lahadu shine bayan an tona sai a je can ta wajen mutum wanda in kana tsaye ma ba za ka gan shi ba, ba za ka gan shi ba, yana cikin wancan loton, shine lahadu. Shi aka yi wa manzon Allah kuma shi ya kwadaitar. Ya har ma manzon Allah ya ce allahadu lana wa shaqqu li ghairina, ya ce lahadu namu ne mu musulmi, tsagawa kawai a saka mutum na wanda ba mu ba ne, wato wanda ba musulmi ba kenan. To in kaga an yi shakku an sa mutum, sai dai idan kasan bata da ƙarfi, in an zo ana lahadu zai afka, to wannan ba da bisa darura sai a masa shakku a tsaga kawai a saka shi. Amma in dai kasan za ta yi a lahadu, shine sunna, haka yake manzon Allah, haka kuma aka koyar. To idan an tona din, kuma kabari ana tona shi da zurfi, ba da mutane suke iya gwiwa ba, tona shan kai, saboda ko da kare ya zo ba zai iya tonewa ba, ko irin masu satan kabari dan ganin banza ba za su tone ba, kuma ba da kwana kaɗan ka ji warinsa yana fitowa ba. Da zurfi ake, shine sunna. Amma ba irin kabarurruka mu kaga kwana kaɗan kaga kashi a waje, kaga kayi a waje, kaga me a waje, ba haka ake ba. To alhamdulillah nan Bauchi da ana haka, yanzu mun yi wa'azi, mun yi nasiha, mutane dai suna ji, har ma yanzu ana biyan kuɗi a tona kabari. Amma da mutane ne aka zo bo kawai a dan tona iya gwiwa tafi, ana yin ruwa iska, idan ruwa ya zo ya buge ƙasan sai kaga mutum a waje. To amma alhamdulillah yanzu ana ƙoƙari, ana yi da zurfi, amma ya kamata a ƙara. To su waye, ta ya ake sa mutum a kabari? Yadda ake sa mutum a kabari, kafansa ake fara sakawa. In aka sa kafarsa ta sauka, sai a saukar da kansa. To waɗanda su saka shi, me da su faɗa? Abin da za su faɗa tabbata a sunna, su ce bismillahi ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Wani shi tabbata hadisi. Bayan sun ce da sunan Allah za mu sa shi akan hanyar Annabi Muhammadu, shine musulunci. Bismillahi ala millati rasulillahi, bari sake maimaitawa, bismillahi ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. To sai a saka shi. Idan aka saka shi, za a keketa shi, fiskar sa sai kalli alƙibla. Idan wanda suke gabar da Ka'aba ne, kamar mutanen Pakistan, su India da sauran wannan ƙasashe, kaga dai kallo fiskarsa zai kallo yamma kenan. Mu kuma nan da muke yamma da Ka'aba, kaga fiskarsa zai kalli gabar kenan. Wanda suke arewa da Ka'aba, kaga fiskarsa zai kalli kudu kenan. Wanda suke kudu da Ka'aba irin su Yaman da sauransu, kaga fiskarsa zai kalli ina kenan? Arewa. A taƙaice dai musulmi ga musulmi ana so fiskarsa ta kalli alƙibla, Ka'aba shine ake so. Ko mace ko namiji ko yaro ko babba, haka ake masa. To idan an masa wannan, to shikenan kuma sai a yi ƙoƙarin sa itace a sa masa abin da za a masa da a rufe shi, yadda wasu suna sa tukwane, wasu suna itace, gwargwadon yadda aka yi dai kawai a dai rufe shi. In an rufe shi, sunna ne, yana da kyau a sa alama kamar dutse ta kansa, wanda in ka zo masa ziyara daga baya ka gane wannan dan uwanka ne, ka gane wannan makwabcinka ne, ka gane wannan babanka ne. Ana sa alama, shi ne dutse, amma ba rubuce rubuce ba. Magana a rubutu a sa date da ranar da ya mutu, wannan ba aikin musulunci ba ne, sabon abu ne. Ya mutu ran kaza ga watan kaza, ga sunansa. Wannan kiristoci sun yaki, musulunci bai zo da wannan ba. Ko a je ana wani sa siminti, ana wani sa tile, ana wannan duk musulunci bai zo, wannan kashe kuɗi ne, almubazzaranci ne. Yawwa, ba wani maganar sa tile, ba maganar sa dutse mai tsada, ba maganar sa ko diamond ko lulu ko marjan, babu wannan. Ordinary ƙasa da aka tona abun ne shi da ita. Haka aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka aka yi wa sahabbai. Mu daina kashe kuɗi a wajen gawa, musunna bata zo da wannan ba. Yawwa, maimakon kuɗin da aka kashe wajen gawa, a ɗauka a biya wa fakirai waɗanda ba su da abin da za su ci, ba su da abin da za su sha. Sai a ɗauka a ba su, a yi sadaka, Allah ya kai lada wajen mace. Ya fi ku zo ku masa tile ko ku masa siminti ko ku masa marbles ko ku masa abin da sauran abin da ake, ko tirazo, duk wannan fararen abu ne. Ba yi wa sahabbai ba, ba yi wa manzon Allah ba, ba yi wa magabatan mu ba. Yawwa, koyi ne da waɗanda ba musulmi ba. To, bayan an yi wannan sallan janaza, to akwai abun tambaya, tambayoyi da ya kamata su taso. Shin ya halatta a ɗauki mutum daga wani gari in ya mutu a kai shi wani gari? Ya halatta? Shin kuma a binne mutum a gida shi yafi ko a binne shi a makabarta? Duk waɗannan ya kamata mu amsa don mutane su amfana. Na farko, ba a ɗaukar mutum a garin musulmi a kai shi wani garin musulmai. A'a, in dai garin akwai makabarta ta musulmi, sai a binne shi a nan. Kai ko ba garin musulmi ba ne, in dai akwai makabarta ta musulmi khasatan, sai a binne. A Amerika ne, a Ingila ne, Australia ne, ina ne, in dai akwai makabartar musulmi sai a binne shi. Amma in ba makabarta ta musulmi a keɓe, sai ta Kirista da ta musulmi a haɗe, to in an ɗauke shi an kai shi ƙasar da yake keɓance da makabartar musulmi, wannan babu laifi, yana da kyau, yana da kyau in za a iya. Yawwa.
Saboda haka nan ba a ɗaukar mutum daga wani gari a kai shi wani gari a binne shi, in dai garin nan akwai makabartar musulmi, akwai musulmi inda za a yi masa sallah, ba a ɗagawa. Wanda suka yi mutuwan shahada kamar wajen yaƙi, a nan ake binne su. Don waɗanda suka yi mutu a Uhudu, su Hamza, har wasu suka ɗauki ƴan uwansu sun kai su Madina, maza ce a dawo da su, aka dawo da su. Inda mutum ya mutu nan ake binne shi, a jeji ɗin. Wannan shine hukuncin wanda ya mutu a wajen yaƙi, inda ya mutu nan ake binne shi. To wanda ya mutu a wani gari, in dai garin akwai musulmi, ba za a je a kashe kuɗi ana biyan kuɗin jirgin sama, ana biyan kuɗin me, ana zuwa a kai shi wani gari ba. A'a, gari akwai makabartar musulmi, akwai musulmi, ba buƙata a kai shi. Inda ya mutu nan ne makabartarsa, sai a binne shi kawai, sai a binne shi. To sai maganan binne mutum a gida. Musulmi ne ya mutu, shin za a binne shi a gida ko a makabarta? An fi so a binne, ya halatta a binne mutum a gida in akwai wani dalili, amma a kai shi makabarta shi ya fi. Me yasa? Saboda a makabarta zai riƙa samun addu'an musulmai duk wanda suka je makabarta. Mutum ya je zai ce, "Assalamu alaikum ya ahla daral mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakum al'afiya," ko kuma ya gafirallahu lana wa lakum. To duk musulmin da ya je yayi wannan addu'a, kaga kai da kake wurin makabartan, kai ma ya shafe ka, ya nema maka gafara. To amma kaga in gida ne, sai yan uwanka ne, yan uwanka kuma ba kullum za su je wurin ka ba. Amma makabarta kullum ana zuwa, kullum ana zuwa. In wannan bai zo ba, wannan dai zo. In wannan bai zo ba, wannan dai zo. Yasa aka fi so a binne mutum a makabarta, shi yafi. Amma in akwai wata darura aka binne a gida, babu laifi. To amma fa an binne a gidan, dole a kiyaye, ba ko magana a yi gini a kansa. Yawwa, ba magana a yi gini, ba magana a yi bayan gida a kansa, ana fitsari a kansa. Shine hatsarin binnewa a gida din. Ba kuma a zo ana roƙonsa kamar da yan bidi'a suke yi. In wani babban shehi ya mutu ko wani waliyi ya mutu, to a gida da a binne shi, a yi ta kaiwa da kawowa, tun ana masa addu'a zo shi ake roƙo, ana kai bukatu wurinsa, mun zo ba mu kaza, ba mu kaza. A daina roƙon Allah, kuma shi ake roƙo, ana roƙon macecce wanda bai hana kansa mutuwa ba. Wannan aikin yan bidi'a ne. Sai yasa magabata mu suke kyaman binne mutum a gida. To ta yi ka samu wani jahili ile ce maka, "To ai manzon Allah a gida aka binne shi." A'a, a'a, manzon Allah, hadisi ne tabbata cewa annabi inda ya mutu, in ji manzon Allah, nan ne ake binne shi. Duk inda ya mutu a nan ba a matsa shi, ba a matsa da inda yake. Sai yasa da aka ga manzon Allah, dama sahabbai sun yi saɓani da manzon Allah ya rasu ina da a binne shi. Wasu suka ce a kai shi garin sa Makka, wasu suka ce a kai shi Kaaba, wasu suka ce a kai shi Baitul Maqdisi, Jerusalem, wasu suka ce a binne shi a makabartan kowa da kowa ta Madina, wasu suka ce a binne shi a masallaci. Dukka ana ta wannan ji an ja, kowa yana kawo ra'ayi. Sai Abubakar ya zo, Siddiq, ya ce ga hadisi, manzo Allah ce inda annabi ya rasu ko inda manzo ya rasu nan ake binne shi. Sai aka ga manzo Allah ashe ya mutu a ɗakin matarsa ne Aisha. Sai aka ɗaga shi da gadon cancat aka mayar gefe inda gadon nan yake inda ya rasu. Sai aka tona kabarin a wurin da aka tona, sai aka ɗauko shi, sai aka saka shi, wanda shi har zuwa yau shi ne. Da aka karkaro kan hujja ka ce ai manzo Allah ya binne shi a gida. A'a, shi annabi ne, inda ya mutu na da manzo Allah ya mutu a jeji nan za a binne shi, da manzo Allah ya mutu a kasuwa nan za a binne shi, ya zama makabartarsa kenan. Da haka manzo Allah ya faɗa, inda annabi ya rasu nan ne. Kai kuma mu kuma muna da bambanci da annabawa. Saboda haka nan binnewa a gida kamar da na faɗa ya halatta akwai wani dalili, amma makabarta tafi. Wannan babu ja tsakanin malamai, saboda wancan falala da na faɗa na addu'a, na addu'a. Yawwa, falala na addu'a. Yawwa, wannan shine. Kamar na yi bayani akan ɗaukar mutum daga gari zuwa gari. Zaka ga yanzu mutum ya je kiwon lafiya wata ƙasa, akwai musulmi a wurin, akwai makabarta, wai sai ga an ɗauko catan jirgi, an kashe maƙudan kuɗi, wai an kawo shi garin su. Wannan ba daidai ba ne. Wannan kuɗin da aka kashe, ku zo ku yi wa iyalansa alheri da shi, ko zai zama gado, ko a yi sadaka. Ba saba ma abin nan ne, ba daidai ba. Kamar yadda na faɗa, sai in garin ba makabartan musulmi, ana cakuɗawa ne da na musulmi da ba na musulmi ba. To nan an dawo da shi ƙasar su inda ke akwai makabartar musulmi, kasa wannan daidai ne. Amma akwai makabartar musulmi, akwai musulmi da su masa sallah, sai su masa sallah a can, abun ne shi a can, ƴan uwansa kawai nan su karɓi ta'aziyya, su karɓi ta'aziyya, shi kenan magana ta kare. Amma wani illa ma da yake faruwa, lokacin da ya mutu a can, an ga iyalan gidan sun yi kuka, lokacin da aka dawo shi ma su ƙara sabon kuka. Gashi manzo Allah ya ce, "Innal mayyita la yu'azzabu bi buka'i ahlihi alaihi." Manzo Allah ya ce ana yi wa mamaci azaba idan yan uwan su masa kuka na buɗe baki. Lokacin da aka ba su labari su yi ta kuka, lokacin da gawa ma ta so su yi ta kuka. Ka gani? Da an binne shi a can, kaga wancan kuka na farko da suka ji ai ya isa, ba magana sake kuka kuma aka dawo da shi. To wannan shine amfanin abun da mutum a can.
In dai garin akwai makabartar musulmi, akwai musulmi za su yi masa sallah. Yawwa. To, wannan zan takaita akan abin da ya shafi sallan janaza da kuma binnewa. To, maganan ta'aziyya fa, ban sani ba, Mr. Fuadu, akwai lokaci mu je maganan ta'aziyya ko mu dakata ana a buɗe waya sai karatu na gaba?
Kowanne ka zaɓe, insha Allah ka za yi, doctor.
Me
In kana so.
Wanne ka gani?
Bari
In da mu shiga ta'aziyya mu shiga, in da mu bari sai wani karatu na gaba a buɗe waya gabaɗi gaba mu abin nan. Yanzu dai mun yi maganar sallah da bunnewa, mun tsaya kan waɗannan abubuwa guda biyu, da sallah da yawa, da likkafani, wato da likkafani, da yin wanka, da sallah, da bunnewa. Kaga mun yi abubuwa biyu kenan. Da sallah, yawa, da mun yi
zuwa shiga kenan.
Sai a shiga kenan, yawwa. Yanzu mun tsaya kan abubuwa guda huɗu. Shine menene? Gasulul mayyiti, wanke shi, mun yi magana akai. Salatul janaza mun yi magana akai. Dafunhu, wato bunne shi, mun yi magana akai. Haka ne?
Gaskiya ne.
Yawwa. To yanzu zamu, in muka zo, kar ku manta, zamu tafi wajen ta'aziyya. Ya ake ta'aziyya a musulunci? Ya ake ta'aziyya take? Yawwa, insha Allah shi sai a buɗe waya, masu wanda suka saurare mu su yi tambayoyi wanda ya sawaka, mu ba da amsa gwargwadon fahimta, insha Allah. Me zo abun magana yana wurinka.
Mun gode maka ƙwarai, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, mai lakabi Dr. Tauhidi. Allah ya saka maka da alkhairi, wato da wannan karatu da ka zo. Wannan karatu, karatu masu imani ne, domin kuma karatu masu tsoron Allah ne. Abin da yasa na faɗi haka, kaga wani na nan irin wannan karatun ga yana sa mai shi gudu ne, doctor, yana sa shi gudu da ya ji, domin bai so ya tuna da wannan abin. Ka gani, tunawa da wannan abin nan yana sa shi cikin fitina, domin irin rayuwar da yake yi, da barnan da yake yi, da makirincin da yake yi, da sharrin da yake yi, da batancin da yake yi. In ya ji wannan shi, yana ƙoƙari hankalin shi koma kan wani abu daban, domin bai da ya san kamar bai shirya ba, bai shirya ba. To kaga mutumin kirki wanda yake yana so ya gyara sha'anin shi, yana buɗe zuciyan shi ne, yana ji irin wannan bayani domin ya tunasar da shi kaman akwai wannan ranan nan, kuma akwai inda zai tafi. To kaga wannan mutumin kirki da ya yi haƙuri yake ji shi kan kamar yana gyara sha'anin shi. Shi yasa wannan bayanin da kai nan bayani ne na mutane masu tsoron Allah, masu son su gyaru, masu son su sake, masu son su yi yanda azza wajal zai ji daɗi, zai accept, ba yanda su suke son su yi ba. Za mu je straight to the phone line mu doko kira. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mustapha Adu, kana magana da Dr. Bashir daga Katsina State.
Welcome to Kibla FM. Masha Allah. Ta
Dr. Bashir, Dr. Bashir, Allah ma albarka. Wancan shirin ma ya shigo, wancan shirin ma na zai dashi a Dr. Bashir Katsina. Ya Katsina, Dr. Bashir? Ina son ka dan Allah, Dr. Bashir, ina son ka dan Allah, ina son ka dan Allah, Dr. Bashir. Allah ya maka albarka.
Ina ka, Dakta. Amin, Dakta.
Ni ma ina ƙaunar ka dan Allah.
Mun ji bayanai, dakta, sosai sosai gaskiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, dakta. Allah ya saka maka da alkhairi, dakta, da kai da Mustapha.
Amin, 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 amin.
Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Dakta, a nan gun akwai tambaya guda ɗaya da zan yi. Kamar misali wajen rufe mamaci, wajen binne mamaci, ma'ana akwai ƙasa da kaga wani lokacin da aka samu wasu na cewa a fara tura ƙasar da take ɓangaren gabas kafin nan a tura a sa ta yamma, wasu kuma suna cewa a ta yamma, ko kuma dai menene abin nan ɗin bayanin akai da?
Dr. Bashir, wannan duk biɗa ce, duk biɗa ce, ƙirƙira aka yi. Babu wannan a shari'a. Ƙasa ko a maida ta gabaki ɗaya, illa iyaka abin da ake so kawai wajen binnewa, idan wasu sun tura ƙasa su dawo baya, wasu ma su samu su tura, wasu ma dan kowa ya samu lada, shikenan. Magana a ta gabar ta arewa, wannan duk biɗa ne. Ba inda aka ce ƙasa ta gabar ta arewa, a wai a wannan ta farkon, babu wannan. Duk ƙasa ƙasa ce, abun ne ta kawai. Yawwa, sai dai bayan wannan ana son kowa ya samu ya tura, to kuma ba a son kuma ƙasan ta zo ta yi tudu, kabarin ya tashi. Yawwa, kar ya wuce ɗani ɗaya shibru inda tsayinsa tsakanin tudunsa da ƙasa. Wani shine ke a sunna, haka manzo Allah ya karanta. Na'am. Saboda haka maganan ƙasan arewa, ƙasan gabar, ƙasan kudu, wannan duk babu shi, babu shi a shari'a.
Na'am. Allah saka da alkhairi, dakta.
Dakta, sai kuma batu na biyu. A nan gurin, dakta, akwai wani lokaci da aka yi wata rasuwa. Ka san da ke gaskiya kusan in ce mu inda muke rayuwa akwai mutanen nan yan bidi'a da yawa, dakta. Shikenan sai aka sami wani malami ahli sunna haka, sai ya miƙe ya magana akan cewar addu'a da ake a makabarta a kawo kaman kul huwallahu uku, falaki da nasi, waye, salatul fati, waye waye, ya ce duk wannan ba su tabbata ba. Wannan abubuwan duk da kuke a istighfarin nan kanka kake rokawa, da abubuwan nan da kuke yi kanka, ba ka karanta alqur'ani ba ka ce Allah ya ɗauki ladan ya baiwa wani, a'a, kai da karanta ladan yana gare ka. Ya miƙe bayani, dakta, sai wallahi dakta, bawan Allah nan, Allah dakta, ina gaya ma, wallahi sai da mashin aka ɗauke mutane suka dinga bugun shi, wallahi sai aka mai aka ɗauke haƙuri da shi saboda ya gaya musu gaskiya, ya gaya musu Allah ya ce annabi ya ce.
Ai Mr. Dr. Bashir, ai wurare da yawa na arewa an sha da kuwa a makabarta tsakanin 'yan bid'a da mai son ya nuna ga yadda yake a bar sunna.
Na'am, dakta.
Kai, akwai lokacin ma da za a tura ƙasa wasu dawo su za suna ƙara ta, duk wani yana faruwa. A nan ƙarin bayani da dan yi shine ba wai addu'a ne a makaranta aka hana mutulakan ba, a'a.
Na'am, dakta.
Abin da bai zo a sunna ba shine kawo kaza, kawo kulhuwa kaba kaza, fatiha kaba kaza, salatin annabi kaba kaza, ba ma salatin fatiha, muna magana salatin annabi ne, a kawo kaza, a kawo kaza, wannan bai tabbata ba. Abin da manzo Allah yake faɗa idan aka zo makabarta, abin da manzo Allah yake faɗa a makabarta an binne mutum, sai ya cewa ud'u li akhikum was'alu lahu at-tasbita fa innahu al'ana yus'alu.
Shi ma abin da ya magana a kan kenan.
Manzo Allah in aka binne mutum ya ce to ku tsaya ku masa addu'a, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da harshensa, dan yanzu muna tafiya da a zo a masa tambaya. Wannan tambaya da ake guda uku ɗin nan, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, waye ubangijinka, waye annabinka, addininka, za a zo a yi mutum tambaya, to ku roƙa masa ya samu badan daman ba da amsa. To wannan addu'a kuma kowa yana nasa ne, ba a ce ku yi jam'i ba, kowa yana nasa ne. Kowa ya gama nasa sai ya kama hanya ya tafi. Kowa ya gama nasa, wanda ya doguwar addu'a shikenan, wanda ya gajera shikenan, kowa ya kama hanya ya tafi shikenan. Wannan shine a sunna. Amma wani malami ya ce ku kawo kaza, ku kawo kaza, wannan baya cikin sunna, baya cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bid'a ne, bid'a ne. Yawa, gaskiya magana bid'a ne. Yawa, to irin wannan in aka samu masu goyon bayan malaman bid'a, sai su ƙoƙarin su dukan mutum, sai ai ya rena malaman su, yayi kaza, yayi kaza. Amma su kuma da zaka ce musu ku kawo dalili, ina kuka samu a kawo kaza, kawo kaza, ba za su iya kawowa ba. Ƙarshe ba su kama ka da faɗa. Allah ya sauwaka.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya sauwaka.
Amin, dakta.
Na'am.
Dakta, ina Dakta.
Ina jin ka, tambaya ta biyu. To alhamdulillah, to Allah ya saka. To Allah ya saka, to.
Allah saka alkhairi.
Na amin, amin, amin. Mr. Fado, a ɗauko wani, Allah ya saka, a ɗauko wani.
Saka Ga wani kuma da za mu ɗauko shi yanzu nan a shirya wai mu je kan phone lines nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum.
Daga murya dan wa alaikum salam.
Mr. Fuad, sunana Khalid Idris daga nan Shenzhen a ƙasar China.
Malam Khalid, welcome to Kibla FM. Dakta yana jin ka kai tsaye. Bismillah.
Thank you. Dakta, barka, ina maka fata alkhairi, Dakta.
Malam Khalid daga ƙasan China, kana lafiya?
Lafiya kalau, Dakta.
To alhamdulillah, alhamdulillah, muna jin ka, muna sauraron ka.
Dakta. Allah ya kara maka istiqama.
Amin Malam Khalid, amin Malam Khalid.
Muna fahimta sosai, Dakta.
To alhamdulillah, dama muna so a riƙa fahimta. Muna so a riƙa fahimta, in dai ana fahimta alhamdulillah, karatu ya isa kenan. Sako ya isa in dai ana fahimta.
Malam, ina da ɗan tambaya ne ba yawa.
Bismillah.
Wajen bayanin da kai na yadda ake rufe shi mamaci.
Bismillah. Na'am.
Na ji bayani akan wannan rawani da ake yi, duk fararren abu ne. To ya batun ɗaure ido kuma, malam?
Duk fararren abu ne. Eh?
Ya batun ɗaure wa mamaci idanu da ake yi, shi kuma ya yake?
Ɗaure masa kaman yaya? Ban gane ɗaure idanu ba, kaman yaya?
A sa kaman ƙyalle haka a rufe idanunsa. A ɗaure, sannan kuma
A'a, babu, baya cikin sunna, baya cikin sunna, baya cikin sunna. Wannan likkafanin da aka rufe masa daga kayansa kirib zuwa kafa shikenan. A sa wani tsumma a yanke idanunsa, a rufe idanunsa, wannan fararren abu ne, baya cikin addini. Yawwa, baya cikin addini.
Yawwa. Sai dai in aka ce wata darura ko idonsa ya zazzago, idonsa ya zazzago an sare shi ko wani abu, to an daure dan ya zazzago, wannan ka ba ma idanu ba. Duk wata gaba da ake ganin tana reto za ta faɗi aka daure ta, wannan babu laifi. Ba kan maganar sunna ba ne wannan. Darura ce ta sa aka yi haka. Saboda haka ba wani daure idanu. Ba daurewa ba budewa. Kawai sai a rufe shi gaba ɗaya da likafan tun daga kayansa har zuwa kafa, a rufe shi kirif. Haka manzon Allah yake.
Na'am.
Yawwa.
Na'am, Allah ya saka alkhairi. Sannan kuma malam, in bayan an rufe mamaci kuma so da yawa zaka ga ana ƙoƙarin yayyafa ruwa, ana yayyafa ruwa akan kabari ɗin bayan an gama rufewa gaba ɗaya. Ya wannan yake, ko shi ma dai kawai mutane ne suke yi, ko yana da asali ba ne?
Shi ma ba sunna ba ne. Shi ma ba sunna ba ne. A'a, ba sunna ba ne.
Za a ga mutane da yawa suna son
Sai dai idan sun yayyafa dan sai sun in yayyafa ya zama kamar an daɓe shi kar ya rusa, to wannan ko, amma dai ba sunna ba ne. Ba sunna ba ne dan an gama an binne mutum a yayyafa ruwa, ba sunna ba ne. Sai dai sun jika shi ne idan kar ya rushe, to wannan kuma, amma dai ba sunna ba ne yayyafa ruwa bayan an binne mutum.
Wasu na bashi ruwa ya sha ne domin akwai zafi cikin kabari.
Yawwa.
Al'amarin kabari ya wuce wannan.
Ya wuce wannan.
Al'amarin kabari ba a kwatanta shi da duniya. Al'amarin kabari sai Allah. Ba a kwatanta shi da duniya. Ina, al'amarin kabari ya wuce wannan. Yawwa.
Subhanallah. Mun gode dan
Rahama ta Allah ce, ni'ima ta Allah ne kawai. Allah ya ba mu rahama, Allah ya ba mu ni'ima.
Amin.
Ba a kwatanta rayuwar kabari da ta duniya. Rayuwa ce daban. Magana cewa yayyafa dan a bashi ruwa, ina, ba ganin waɗansu ma al'adar su akan kai mutum da rigunansa da kuɗinsa da komai ya je can ya kashe. Wannan ba san kabari ba san lahira ba.
Wallahi.
Ina.
Wani ya ce wai wani video ya taba fitowa, wai baban shi da yana ƙasar waje akwai shayin da yake kama baban shi musamman, yana ƙaunar wannan shayi. To shi ana nana na shi baban ya zo rasu.
Wannan shayi,
To in ya je ziyara shi dafa shayi na shi je ya yafa mishi kan kabari. Eh, baban ya sha abin nan.
Sarki, ina.
Kuma dokta, wato musulmai ya kamata a sa abin da ake yi domin in ka je makabartar musulmai yanzu za ka gan yadda mutum zai doki arzikin kuɗi mai yawa a yi decoration kabarin wani.
Ina. Gaskiya ne. Gaskiya ne. A yi decoration.
Wato abin ban tsoro.
A yi decoration.
A gyaggyara,
Haramun ne irin wannan, bid'a ne, haramun ne decoration, haramun ne.
A yi
Kaga an yi wani signboard, ka gane, an yi wani rubutu, ka inna lillahi wa inna Ka san wasu har fitila suke kaiwa, gulab, suna sa gulab su ja su kai in suna kusa da gurin.
Akwai wani da aka yi recently. Wani recently shi da aka zo, wai mutane suka ce wai shi sarki ne, bai kamata kabarin shi na nan kamar sauran musulmai da ke kwance wurin ba. Shi yasa she suka koma wurin nan, suka je suka yi wani gine-gine, wato sandan da yake riƙa na sarauta duka an mishi wani an aje wuni, abubuwa dai daban-daban aka shirya mishi domin a nuna kamar sarki ne.
Wallahi manzo Allah ya hana gini ma a kabari, manzo Allah ya hana gini a kabari.
Ka gani?
Gashi nan a nan Najeriya da ga gini ya kai tsayin mutum, tsayin mutum wai kabari ne ya kai tsayin mutum fa, gini fa. Zaka ga mutane sun je kuma suna zuwa jikin ginin suna sallah, suna roƙon mai kabarin. Wannan shirka ne.
Subhanallah.
Shirka ne, wallahi shirka ne.
Dakta, Daga Ghana akwai wani Muna ji.
Ana roƙon mai kabarin. A Kano, kana ji ko? Wallahi Mr. Fadu, a Kano na je wata makabarta. Ba zan faɗi sunan makabartar ba, amma in ƙarya ne Allah ya sani. In ƙarya ne mutanen Kano ma sun sani. Lokacin zan tafi aikin hajji wata shekara. Wallahi ma malam, makabartan tana kusa da camp da na je ni. Wallahi na je aka nuna min kabarin wani malami. Wallahi tallahi tsayin kabarin ya fi tsayi na. An yi gini, an lulluɓe shi da ayoyin Qur'ani. Na samu mutum a wurin yana sujjada a cikin kabari din. Wallahi tallahi.
Subhanallah.
Har Allah haka na gani. Yana sujjada a cikin kabari. An lulluɓe da ayoyin Qur'ani. La a jikin zani an rubuta ayoyin Qur'ani, ya fi tsayin mutum. An yi gini an kewaye kamar kusan kamar masallaci ma aka yi. Ana zuwa gurinsa ana roƙonsa. Wannan wadda manzo Allah matarsa ɗaya ce, matarsa ta bashi labari, ta ce da ta je Habasha ta ga kabarurruka da aka yi hotunan masu kabarin aka saka. Manzo Allah ya ce waɗannan su ne shirarul khalqi, su ne mafiya sharrin halitta, wadda in wani ya mutu a cikinsu sai su gina masallaci ko su gina wajen ibada suna roƙonsa. Ya ce su ne shirarul khalqi, su ne mafi sharri cikin halitta. Ittakazu qubur anbiya'in masajida, sun maida kabarurukan annabawan su ma suka maida su kamar masallaci, haka suka yi gine-gine.
Suka yi gine-gine, to yau musulmai ma sun koma suna haka. Wanda abin da manzo Allah ya hana, ya hana, ya dinga gargaɗi ƙarshen rayuwarsa.
Ana gan videos daban-daban.
Ya dinga gargaɗi.
Wani kira sallah, an sai wani machine ne da aka ajiye, wai wato wannan machine yana tada wato mamacin su yi sallah. Yasa in aka kai azafar, shi ka ga abin ya fara kira sallah cikin makabartan. Allahu Akbar. Shi ke wai ya tashi yi sallah, yana tuna mishi. Yasa cikin kabarin ma sun ta wannan sallah. Daga Ghana akwai wasu kabilu da cikinsu ɗaya, wai in mutum ka mutu, in haka ko kai musulmi ne, in dai kana cikin wannan kabila, in za a gina kabarin, ana gina shi ne in a circle. Shi ba gina shi akan ga, an gina shi ne circle domin wai ya kamata in ka shiga cikin ka saya da kafanka. Yasa ana bari gawan ya saya ne cikin kabarin, bai kwanciya. To wannan har yau har gobe ga ana yi.
Kuma musulmi ma na masa haka?
Musulmai na yi, suna yi wa domin tradition su ne, domin
A'udhu billahi. Ina ruwan musulunci da al'ada, ina ruwan musulunci da traditions, ina ruwan musulunci da culture mutum? Musulunci addini ne na Allah, shari'a ne, sunna ne, ba ruwansa da traditions, ba ruwansa da culture.
Yasa irin wannan bai dace ba bari gawan sai haka, bai dace.
Bai dace ba, bai dace ba, bai dace ba wallahi.
Subhanallah. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, wannan ba hankalin shi kai, za mu ɗauko wani daban. Salamu alaikum. Wa ke kira, daga ina ke kira? Mai da hankali.
Assalamu alaikum.
A daga murya, daga murya don Allah. Wa alaikum salam. A'a. Wannan dan wanga ya samu wani matsala ne, ya ƙoƙari a mai da hankali. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa, ya sunanka, daga ina ke kira?
Barka da dare, barka da wannan lokaci. Kuna tare da Bahar Alkasim Adam daga Misrata, garin Libya.
Libya, welcome to Qibla FM.
Malam Buhari kenan.
Muna yi wa Dakta barka da zuwa.
Malam Buhari, Misrata, Libya. Allah kiyaye ka, Allah ya tsare ka.
Dakta, Ko da yaushe muna tare da kai, ba dare ba rana.
Buhari. Ai na sani, ai duk muna shiri na kan ji kaka shigo kana bibiyan mu. Allah ya saka.
Muna ta jira a yi tafsiri, ba a yi ba wannan jiya.
Wallahi jiya matsala, an yi ruwa ne. Ai sallah ma jam'i muka yi saboda mun haɗa isha da magariba.
Tunanin da na yi kenan.
Ruwa ne. Ka san dama lokacin Juma'a na sanar, na ce idan an yi ruwa ba za mu yi tafsiri ba, in ba yi ruwa kuma Allah da iko sai ga ruwa ya zo. A mu Bauchi alhamdulillah ana samun ruwa.
Dakta, wai wannan kabilan nan, wai musulman su ba su yi, amma wanda ba musulman ke, wasu ke maganan nan, shi yasa wai
Ok, to idan musulman su ba su yi shikenan. Ba ruwanmu da wancan kabilar su, in dai musulman ba su yi, alhamdulillah.
Wani ya rubuto, to Allah sa haka ne.
To alhamdulillah, yawa.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara nisan kwana mai amfani.
Amin.
Amin ya Allah.
Kamar yadda Dakta kuka faɗa ranar nan a karatun hadisi, kuka ce misali waɗanda suke nan Dutsen Tanshi haka, maƙota, waɗanda ba sa zuwa su nemi ilimi haka, kuka ce ba su da wani uzuri a gurin Allah. To nan ma akwai mutane sosai da muke tare da su, mutum yana sa data ta kuɗaɗe da dama a nan Libya da sauran ƙasashe, amma sai ka ga mutum bai damu ya bibiyi karatuttuka na addini wanda zai Samu.
abubuwa na addini ba. Sai sharholiya da hayaniyar duniya.
Yauwa. Wallahi shine na ce dakta ku yi kira ga mutane.
To ai waɗannan ma za a tambaye su kuɗin da akan duk in mutum ya samu kuɗi ya kashe, sai an tambaye ta ina ya kashe. Shin ya kashe su ta hanyar addini? Ya kashe su ta hanyar Allah? Duk zai bayani. Akwai accountability, akwai hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ko ai kansa hisabi. Ka saka datan ka, ka je ka yi ta kalle kallon filafilai, ka yi ta kallon drama, ka yi ta kallon wasu blue film, ka yi ta kallon wasu abubuwa na sharholiya. Amma inda za a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ka karu da addinin ka, ba ruwanka. A wani mutum yana sa kuɗinsa ne a wuta. Yana sa kuɗinsa ne a wuta. Wallahi yana sa kuɗinsa ne a wuta. Yawwa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya samu dukiya da tambaye ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Kaifa iktasabta wa kaifa anfaqta. Ta yaya ka samu, ta yaya kashe, duka sai ka faɗa. Ta hanyar halal ka kashe, ta hanyar halal ka samu, ko ta hanyar haramu.
Ka samu ta hanyar halal ka kashe halal, ko ka samu ta hanyar halal ka kashe ta hanyar haramu, ko ka samu ta hanyar haramu ka kashe ta hanyar haramu, kowa sai ya bayani filla filla.
Dakta,
Allah sauwaka. Malam Buhari, mun gode.
Musulunci ya yi komi da komai sauƙi.
Komi, yes.
Ka san a Ghana kuma akwai wani kabila. Duba yadda musulmai muka samu daɗin kai cikin shani wato musulunci, wasu ba haka ba ne fa. Kuma musulunci ya fi da mu cikin jahilci ya jima. Ya jima. Abin da ya sa na wani lokaci recently, bai kai ko wani 100 years in kirki ba. Daga Ghana akwai wani kabila ana kansu wato yan Twi kenan, Akans. Wannan zamanin sun nan, in baba ya mutu, to kaga aka zo aka doke shi aka ja ka bisa. Kafin a ja bisa shi, matan shi da yaran shi kuma sha kashe su, domin wai tafiyan nan da zai yi na ya kamata su je su rake shi ya yi kewansu. Sai sa ya ga lokaci kafin in baba aka ji baba ya mutu, she ka ga matan ta gudu ta bar gida, ta bar yaran gida, ta gudu, domin za a nemo ta ne a yanka ta a je a bisa su tare. To kagan musulmai da suke wato ba su cikin wannan abin nan, ba wannan abin, ana girmama gawa, ana girmama gawa. To amma abin
Kaga musulunci ai wayayyen kai ne, wayayyen addini.
Waye addini.
Akwai wayewa.
Mana, akwai wani lokacin da wata mata wai da aka zo za a doke ta, da aka zo ta bar jarirai, yaranta jinjirai kamar uku, ta gudu, domin wai ta ji an ce wai ya kamata ta je ta rake mijinta. Na ce ka gani, manzala sallallahu alaihi wasallam da ya zo da musulunci, duk inda muke Africa an fita cikin wannan abin ya jima. Amma wasu na nan this day and age ga suna son su keep wannan abin nan, suna son su keep da sunan tradition.
Al'ada tana cutar da me shi, al'ada tana cutar.
Da sunan Al'ada, ka gani, suna son su maintain wannan abin nan. Allah kiyaye. To doctor, ga wani tambaya nan. Musulmai ya zo wurin sallan gawan da ake yi, akwai wani wake-waken da ake yi wurin nan. Wannan wake-wake nan ya dace?
Biɗa ne, biɗa ne.
Biɗa ne.
Ba ma waƙa ba, ko la ilaha illallah daga murya ana raka mutum makabarta, manzo ba yi masa haka, bai ce ai ba. Ko la ilaha illallah, ba ma wake wake ba. Ka san la ilaha illallah ita ce kalmar shahada, ita ne ake shiga musulunci. To ko ita bai kamata a sa gawa an je makabarta ana la ilaha illallah, wannan biɗa ne. Balle kuma wasu wake wake na shirme. Yawwa, balle wasu wake wake, manzo Allah bai karantar ba, bai yi masa ba, sahabbai ba su yi ba. Yawwa, kare kare ne kawai. Yawwa.
Dakta,
Ya kamata musulmi ya tsaya kan sunna.
Gawan kuma in ana mishi sallan nan, shin gawan nan ya san ana mishi wannan abin, yana da sani?
To, abin da dai ya tabbata, manzo Allah ce idan an yi wa mutum sallah an binne shi, yana jin takun takalmin waɗanda suka kawo shi lokacin da su tafi. Amma cewa shi yana ji, ban karanta wannan ba. Amma tabbas in an binne shi an zo komawa, manzo Allah ya ce yana jin karan takalmin su lokacin da su tafi su bar shi.
Subhanallah.
Shine na sani.
Kai, ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam Mustapha, mai magana Usman Jibrin Abba, Maiduguri, Najeriya, Borno State, birnin Shehu, ba birnin Shehun Fana'i ba.
Welcome to Kibla FM dan wa Dr. Tauhidi.
To wato
yana jinka.
Ba Shehun Fana'i ba.
Ba Shehun Fana'i ba ya shek.
Ya salam.
Allah ya kiyaye ka. Usman Jibrin, Usman Jibrin.
Allah kiyaye.
Kana da jin baki in ji Hausawa. Ka za Hausawa su ce akwai wa jin baki, ka san jin baki ko? Ka yi ka bugi juji da a ji karan gwazarma.
Kwarai.
To Malam Usman Jibrin, me kake tafe da shi?
Na buga fiye da shirin masaki, na ce to bari in kama iyaka na budu iyaka na sai neman Kan layi sai Allah ya taimake ni.
Iyaka na sai. Ka buge wani. Akwai wani Usman daga Abuja, shi ma na ji ya shigo ne ya buge shi. Da zo na ji ko Nasir ko Ismail Nasir ne, shi ma na ji ya buge shi. Ya shigo, na ji muryar wani ya buge shi.
Wato na shek, wannan maudu'in da kuka ɗauko wallahi muhimmin maudu'i ne wanda gaskiya mutanen mu ba ƙaramin kwamata lafiya ciki ba.
To ai an gafala da shi ne, ka san mutane ba sa son abin da ya shafi maganar mutuwa.
Sai yasa ba cika karantar da shi, mutane ba son maganar mutuwa.
Mu da muke na Maiduguri, wallahi akwai wanda ma aka yi mutuwa za ga suna barin gidajensu ba. Akwai wanda ma wai shi ala kurmu razu sunansa, Allah ya riƙe mutuwa. Da Allah zai riƙe mutuwa su da ya fi mutu.
Allah sarki. Kuma gashi dole sai an mutu, dole sai an mutu, gashi dole sai an mutu.
Ya ma mutu, ya ma irin su kuma da su da yawa.
To ka gani ko? To Kaga sau ɗaya to ka gani, to ka gani, ka gani, ka gani.
Wallahi.
Ina ai dai mu kawai Allah sa mu cika da imani.
Zaka ga iri Mutane ga tsoron gawa.
Ga tsoron gawa.
Tsoron gawa. Wallahi tallahi na ce mutum kaman ba zai mutu ba, sai ka gan an mutu wai a rasa wanda zai zo ya wanki gawa.
Eh, Allah ya tsoron gawa.
Ana kuma wannan magana bai iya ba, wannan bai iya ba, su kuma yan
Hatta kai ma wasu ba Wasu ba su iya kwana da gawa ɗaki ɗaya ba, wasu ba su iya kwana da gawa ɗaki ɗaya ba, wasu na tsoro.
koya mutane ba. Turun mun, wallahi turun mun san su.
Akwai wani mutum daga wato ƙasar Netherlands da ke Europe, Doctor, Netherlands, wanda ake kiran Holland, wannan ƙasar nan.
Allah sarki. Holland. Eh.
To mai shin da ya zo ƙasar, sai kasan ƙasashen Turai ana yin su su yi tsawo sosai domin jama'a ana da yawa, shi a yi shi kaman 20 floor, 30 floor. To da shi ya zo, shi aka kai shi wuraren hawa kaman 15. To da aka kai shi 15 ne yana wurin nan, doctor, shi aka yi rasuwa floor shi nan. Yana nan sati ɗaya shi aka yi rasuwa. Sati 2 kuma sai wani kuma ya mutu.
Da zai ƙaura kenan, zai tashi.
Sai ya je ga masu gidan nan, sai gama masu gidan nan kaman don Allah hawa 15 yana so ya sauko kasa kaɗan. A sauko da shi.
Kaɗan, eh, a sauko da shi ƙasa.
Aka ce musu aka kawo shi har kaman 10. Goman kuma da ya zo wurin nan bai kai sati ba sai wani ya mutu kuma wuri.
To fa zai sake sauka kenan.
Sai je gansu kuma ce wajen ana bisan saman nan ana wani abu wuri na kawo shi kasa.
A kawo shi ƙasa.
Sai aka je aka sake mutu kuma aka kawo shi wuraren bakwai. To bakwai nan.
Floor na bakwai, floor na bakwai, seven story.
Floor na bakwai. To rana ɗaya an buɗe elevator nan, mutane suka shiga cikin. Sai wani da suka san shi kamar yana 15 na sama yake, suka gan shi kuma ya sauka bakwai, suka ce mishi dan wa a wrong floor no naka bai kaurin ka na mace. Ce musu kai wai mutuwan yana sauko yana zuwa, yana saukowa yana zuwa. Yana gudu ne, yana gudu. Ka gani wani abu ne da yake yi, amma mutumin kirki wanda yake yi kana tsoron Allah baka guduwa, baka guduwa, domin ka san wani abu ne da yake natural ne.
Mutum Ya gudu mata, ya gudu mata ma a banza ne.
A banza ne.
Ina.
A banza ne. Dan wa tambaya.
Ni tambaya na nan, Shek. Wato nan tambaya na nan ba. Mu a nan Maiduguri yawanci makabartunmu, musamman muna da wata makabarta ana ce mata makabartan Gwange, yanzu ma gwamna ya rufe ta, yana ji gobe 1 ga wata za a daina binnewa, za a koma wata sabuwa. To wallahi makabartan nan in ka shige ta, in mutumin da ya taho kama a ƙasashen da ake bin tsarin shari'ar musulunci kamar irin su Afghanistan, zaka ce irin makabartan da ake haɗa musulmai da kiristoci ne. Yanayin dan wani kabari wallahi zaka ga ya kai kusan kugun matsakaicin mutum tsaban tsayi. An sa masa tile, an sa wane ne wani, an kawo internet an sa. To wani abu ɗaya da suke, sai ka ga an tattona ramuka. Wani lokaci zaka samu rami ya kai 10, wani lokaci rami 5, wani lokaci rami 6, haka dai za a tona sai a ƙyale su. To shine na ce shi wannan din a shari'a din ya zo ne ko kuma dai kawai su dai sun yi abun su ne?
Wannan al'ada ne, wannan al'ada ne. Kai ma ka sani shari'a bata zo da wannan ba, al'ada ce.
Wallahi
Kuma irin gini ɗin nan da ake ai gini a makabarta, manzo Allah ya hana gini. Kiristoci ne sukan yi gini sai su yi cross a jiki, amma musulmi an hana yin gini.
Namun nan ka shiga, wallahi in dai mutum a ƙasar da ake shari'ar musulunci ya taho ya zo Maiduguri, to wallahi zai ce a irin makabartan da ake haɗa musulmai da kiristoci kamar a
Ka san wannan, ka gane matsalan da yake faruwa?
Haka.
Kamar da ka faɗa, gwamnati ne bata damu da abin da ya shafi shari'ar musulunci ba. Inda da gwamnati ba za ta bari a yi duk wani abin da ya saba ma shari'ar musulunci ba. Yanzu kamar makabartar Madina ko Makka, idan mutum ya abin da ya saba shari'a ba da ba shi, amma nan ko yana abin da ya ga dama ne, ko abin da ya ga dama yake, ba mai ce ma ci kanka.
Gwanda ma shi yanzu wannan gwamnan, fatan da muke masa Allah sa sabon da za a koma da yake yana jin maganar malamai. Da yanzu rufewar ma da za a sai da aka zanna aka tattauna da malamai, akwai daga ɓangaren wayancan din su suna nuna ma cewa makabartan kamar ma ba abin ne kawo wajen ba za ka samu rahamar Ubangiji ba. Sun yi kar a rufe ta. Yanzu ya dage kawai.
Oh no, wani ya
Bayan ta cika kuma, bayan ta cika kuma ce ba da rufe ba.
An taba mishi, an taba mishi, wani ya za buge shi. Doctor, wato in menene hukunci makabartan wato sarakai, kamar a raba a ce nan ganga sarakai zalla za bisa wurin nan, sauran mutane kuma a kai su wannan ɓangare, ya magana yake, doctor?
Wallahi Mr. Da shari'a bata zo da wannan ba. Ba wata shari'a, ba wata makabarta ta sarakai, ba wata makabarta talaka, babu wannan.
Babu.
Duka musulmai mu duka ɗaya muke.
To yanzu makabartan musulmai akwai ɓangaren da aka reserve masarakai, aka reserve.
To wannan al'ada ce, wannan al'ada ne, ba shari'a ba ne, al'ada ne, ba shari'a ba ne.
Shari'a ba ne.
In dai shari'a ne, da sarki da talaka, kamar yadda an je idan an je aikin hajji, da sarki da talaka da kowa, wannan farin kaya ɗin da ya shiga ihrami, ba wando, ba hula, ba riga, ba komai, ba za ka bambance wane da wane ba. To haka na makabarta, ba wannan layin sarakuna layi, babu wannan, babu wannan.
Za mu ɗauki another five calls, sannan mu bari doctor kuma ya samu je ya samu ya rest, domin kusan aikin Allah doctor suna yin shi ne every day, shi ya kamata kuma suna samun rest.
Kowa bawan Allah ne.
Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amma alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mustapha Ahmad, barka dare.
Barka ka nan waya, suna, daga nake kira?
Shamsu kenan, Shamsu mana.
Ah.
Ai daga jin muryarsa.
Nura Isa daga jihar Kano.
Nura ne ko? Nura daga Kano.
Kuma ka san yanzu nan da kace
Amma muryarsa yana kama da na Shamsu ba Kaduna fa.
Wato yanzu yanzu nan kuma gashi nan shi Malam Samsu na sai buge shi yanzu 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 nan. Yanzu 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 nan na kallo
Na ce maka muryarsa yana kama da Shamsu da Nura, Shamsu Kaduna da Nura. Muryarsa yana kama.
Yanzu yanzu Ina sai buge shi.
Yanzu yana so ya buge shi.
Eh. Ah, Dr. Tauhidi yayi karama, yayi karama kenan. Ya astaghfirullah.
Malam Nura, muna jin ka. Malam Nura, muna jin ka.
Dakta, barka dare.
Na'am, dakta.
Ya Kano? Ya Kano?
Lafiya alhamdulillah wallahi, ya wannan fama da ake kai, Ubangiji Allah ya saka da kai.
Amin.
Amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi. Yawa tambaya ta, dakta, kamar barin wasiya a yau, ka bar wani malami haka ka ce ya yi ma sallah. To ya zo a musulunci ko kuma shi ma ana yi ne
Ya zo ya zo sahabbai suna yi. Abu Huraira ya bar wasiya, Sa'ad ya bar wasiya, ana barin wasiya. In ka yadda da addinin mutum, ka riko da addinin sa, kai ta kawansa, ka ce to ina rasu ina so ne mun sallah, wannan ya tabbata. Eh, wannan daidai ne, sahabbai sun yi.
Allah ya sa ka rabu da lafiya.
Amin, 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 amin. Mun gode. Assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta, kaga iko Allah ko?
Kaji kaga shi ko?
Kaga iko Allah ko?
Kaga ya shigo ko?
Kaga iko Allah ko?
Su ɗaya.
Sai ta na ce wato Dr. Tauhidin nan Ubangiji yana cikin shaninka. Ko sun ki ko sun so.
Allah shiga sha'anin mu.
Yana
Mustapha Ado, Allah shiga sha'anin mu, Allah shiga cikin sha'anin mu, Allah shiga, Allah shiga, Allah ya riko da hannun mu. Allah ya riko da.
Ana fara kira na shiga kira 200 ne da wani abu.
Allah akbar. Allah akbar.
Kira na samu.
Gaskiya kiran suna buga juna sosai.
Allah ya saka muku da gida.
Amin, amin ya Allah.
Allah sa kuma a zama lafiya. Kafin ma in gaishe da malam Mustapha.
Na'am.
Da kana sa audio sai ka tura ma malam, sai a tura a group. To yanzu tun da aka da hutu baka yi ba. Sai dai ka tura bidiyo dai.
A muna tura audio, za ku samu. Za ku samu insha Allah.
To gaskiya duk tun da aka fara na ma mata na ma voice ma na tura ma.
To shikenan, na yi alkawali da mun gama musamman zan turo maka kowa da ke ce ci amfani shi, ci amfani shi. Aji.
To insha Allah.
Eh, za a yi haka.
Ina gaishe da malam, ina ma malam fatan
Muna godiya Shamsu, muna godiya Shamsu, Allah ya biya Shamsu.
Allah kuma ya ba shi istiqama, Allah Allah sa
Mun gode, amin ya Allah. Yawa, yan saura mutum uku kenan ko?
Saura uku bayan
Saura uku, eh, mun kyar biyu, dama biyar ya rage, saura uku yanzu.
Gaskiya ne. Mun gode ƙwarai. Na'am.
Malam, ina tambaya guda.
Yi tambaya.
To bismillah. Bismillah.
Yanzu da ake sallan gawa. To a musulunce, a shari'ance, a musulunci ya yadda mata su buga a makabarta?
A'a, mata ba sa raka mata a gawa makabarta, amma za a yi sallah da su.
Na.
Amma wani lokaci idan sun je ziyara, ka gane?
Ba sun raka gawa ba, sun je ziyara, wannan babu laifi. Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai dan uwanta ya rasu a Makka, Abdulrahman. To daga ta je Makka ta je ta ziyarce shi. Wannan ya nuna idan mace ta je ta ziyarci makabarta, ta ziyarci ko yayanta ko babanta ko ta addu'a, nan babu laifi. Amma yau mutum ya mutu a masa sallah, yadda maza suke raka gawa makabarta, mata ba su haka, su sai su tsaya ga sallah kawai. Amma ni wannan bai hana kuma wani lokaci su je su yi ziyara ba. Na'am. Sai yasa a lokacin aikin hajji ma akan buɗe wa mata wani lokaci, a ba su kaman ƙarfe 10 haka na Madina, sai a ba wa mata su ne zalla su je su ziyarci manzon Allah a makabarinsa, sukan je su akan ba su. Sauran lokuta kuma na maza.
Yau mu inda muka taso ba a bari, kamar yankin muka Katsina, ba a bari in an yi rasuwa an je makabarta an dawo, a riƙa bari ana shiga gida cikin mata ana masa gaisuwa. Sai da muka dawo nan Kaduna sai na gani ana kutsa, sai na ce to wannan al'adan su ne dai koko dai?
Ba daidai ne a riƙa kutsa cikin mata, a riƙa kutsawa mata ana musu ta'aziyya ba. A tsaya ga maza din da ya fi ai mutum a bari ana shigan gida, kowa ya zo ya shiga, kowa ya shiga. A'a, a'a. In aka yi wa mazajen gidan ai ya isa, ya wadatar. Mata kuma yan uwansu su je su yi musu, shikenan. Mata su je su yi wa yan uwansu mata a cikin gida ta'aziyya. Sai mun zo babin ta'aziyya insha Allah da mu wannan magana din insha Allah karatu na
Sauran mutane guda biyu yanzu. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Sunana Ashiru daga Kano, Najeriya.
To, welcome to Kibla FM, danwa.
Sade Mustapha Art, ina ma fatan alkhairi da kai da malam.
Muna godiya.
Alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka. Muna godiya.
Ne amma akwai wani abu ɗaya ne wallahi malam yake ɗan bana ɗan jin daɗin lamarin abu ɗaya.
Shine?
Na'am, bismillah. Shine mene, dan uwa?
Da malam yana ji yana ɗan yawan taɓa almajirai haka na tsangaya makaranta Alƙur'ani. To shi
Aka taɓa su aka ce mene?
Wai me ya Malam ya taba su wa?
Aka taɓa su aka ce mene? Almajiri aka ce mene?
Akan wani almajirai haka da aka kai gona cewa Ka yi sisan.
Yaushe?
Eh, a na je tabbas na ce wannan.
Wannan
Danwa, me ka kira ka faɗi yanzu? Me kana da tambaya ko baka da tambaya?
A wannan dai shine dai.
A danwa, salamu alaikum, ka yi haƙuri.
Wato kana ji ko?
Na'am.
Ya zo dai out of topic kan ya fita mana wajen topic.
Ya fita Topic sam sam sam.
Amma dai tunda ya dan tsokalo maganan, ya kamata dan masa bayani ko dai fahimta.
To, bismillah.
Abin da ya faru, ina magana ne wajen yara almajirai waɗanda akan kai su wajen malaman
FM, Kibla FM.
su, yaran ba su damu da sallah ba, ba su damu da ibada ba, sun fi damuwa da barace-barace maimakon sallah. Har nake magana akwai yaran da suka zo gona muka yi sallah da su, ne da su, wallahi suka ƙin sallah, kuma a matsayin su na almajiri. To almajiri a matsayin ka na kai almajiri wadda an san ka ne da sunan addini, don almajiranci abu ne da yake da alaka da addini, mai neman ilimin addini. To kuma ce mai neman ilimin addini bai sallah, kaga an samu naƙasu. Wannan naƙasu ko laifin su malamai ɗin da ba su nuna musu muhimmancin sallah ba, ko kuma su tsiyar ɗalibai ɗin ba su damu da sallah ba. Amma ya dace almajiri, ayin akwai wanda ya kamata ya fi kulawa da sallah shine almajiri, tunda abin sa yana da alaka da ilimin addini. A ce kuma baya sallah, ayi azahar baka yi ba, la'asar baka yi ba, kawai har zuwa magariba ka tashi ka tafi gida. To kaga wanda bai azahar ba, bai la'asar ba, ai kaga magariba da isha kaga ba dai ba. Wanda kai kan ma ai ma hutu ne a wurinka. Shi mai gona ya yarda ka yanke aiki din, ga ruwa ka je kai sallah, amma kuma kai kaki, kaga ai ba hankali a ciki. To ina jin wannan magana da taɓa yi kwanakin baya shine ina jin ko kila wani ɗin ko shi almajiri ne abin yake taɓa shi. To gaskiya mu ji tsoron Allah. Shi addinin musulunci ba ta'assubanci a cikinsa, ba kabilanci a cikinsa, ba 'yan garanta a cikinsa. Ko da mutum yana cikin mutane, ko da mutanensa ne, ko da iyayensa ne, in sun yi ba daidai ba, yadda ba daidai ba ne kawai. Kada dan kana tare da mutum ya yi ba daidai ba ka nemi ka kare shi. Musulunci bai yarda da wannan ba. Ko uwan kuɗe uban kuɗe da mutum ya yi ba daidai ba, ka yadda ba daidai ba ne. Ko kabilan kuɗin ya yi ba daidai ba, ka yadda ba daidai ba ne. Idan kai almajiri ne, almajirai suka yi ba daidai ba, ka yadda ba daidai ba ne suka yi. Wannan shine gaskiyar magana, ya nuna mutum adali ne. Amma dan kana tare da mutum in yayi ba daidai ba, aka ce yayi ba daidai ba, ranka ya ɓaci.
To ya nuna ba don Allah kake ba kenan, kana kare wannan mutumin kenan, kana kare sana'anka kenan, kana kare abin da kake kenan. Amma in dai addini kake karewa, to duk wanda ya saba ma addini an aka yi magana a kansa, to sai ka yi ƙoƙarin ka ce eh, wannan abu haka yake, ka yi masa fatan ma ya gyara. In akwai wanda yake irin wannan a wurinka, kai ma ka yi masa wa'azi, wani a kula da sallah, wani a kula da sallah. Sallah ɗin nan ita ce azamul ibadat, ita ce mafi girman ibada bayan tauhidi, bayan kalmar shahada. To a ce kuma mutum baya yi, Allah ne fa ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ce sallah in dai ga mu'mini tana da lokaci, in lokacin ta yi baya bari. To yau wani ma ce baya yi sam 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 sam. A to ai kaga wannan ai bai yi ba. Manzo Allah ce al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salata wa man taraka faqad kafara. Manzo Allah ce bambancin mu da kafirai sallah, wanda ya bar sallah ya kafurta. Hawa manzo Allah ya sake cewa bainar rajuli wal kufri wa shirki tarku salati. Manzo Allah ce ba tsakanin mutum da kafirci da shirka shine sallah, in ya bar sallah ya zama mushriki, ya zama kafiri. To kuma ya da ayi mutum a ce mu yana iddan shi musulmi ne ba sallah, kuma a ce ai abin Allah sauka. Ne saboda ɗauko sauran mutum ɗaya ɗan da ya rage.
Sauran final caller nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amin wa alaikum. Amin wa alaikum assalam. Sunana Muhammad Adamu daga Abuja, Najeriya.
To,
Malam Muhammad Adamu daga Abuja, muna jinka, kai ne last caller.
FM, kai ne last caller.
Dokta, Dokta, Allah ya saka da alkhairi, Dokta, Allah ya ji kan mahaifa, Dokta.
Amin.
Dokta, ina ƙaunar ka, ina ƙaunar ka dan Allah, Dokta.
Amin, amin. To ni ma ina kaunan ka.
Dokta, sai dai godiya, Dokta, Allah ƙara nisan kwana, Allah ƙara imani.
Amin.
Allah ƙara ɗaukaka malam, Allah ƙara mana tsoron Allah, Dokta. Dokta, mu ba abin da za mu ce da kai, Dokta, wallahi Dokta, karatu na zuwa duk inda ya kamata ya je. Wallahi Dokta.
To alhamdulillah, to amma kuma kana ji Malam Adamu, ɗazu na ji an turo min da wata magana na jita. Abun ya ban mamaki. Nake cewa anya mai addini dai addini da ƙarya.
Ba zai yi ba.
Wani ne aka turo mu a wata tasha, ba na ambaci tashan ba. Aka saka waɗansu sai suna cewa wai ai suna tsammanin ma ni na mutu ne gaba ɗaya kwata-kwata a duniya yanzu ba a jin makarantarwa na.
Ƙarya, yaudara.
Wala haka suka faɗa, suka ce kwata-kwata ba a ma ji na ma, kwata-kwata ba a jin karantarwa na, suka ce na ma mutu ne. To kaga wannan ai ka san ƙarya ce ko ba ƙarya ba ne?
Gaskiya ne.
Duk wanda ke hawa social media ya ce bai cin karo da karantarwa na, wallahi duk duniya ba maƙaryaci irinsa. Ka san ƙarya ta biyu Fu'adu suka yi?
Na'am.
Ka san ƙarya ta biyu? Da na ji sai da na ce to Allah ka la'ani mai ƙarya. Ka san abin da suka ce? Suka ce wai akwai wani ɗan Ghana, daga Ghana yake, amma ina jin ba su ambaci sunansa ba. Suka ce wai ya bugo musu waya a cikin kwanan nan, sai ya ce musu wai ni fa ni ɗina Idrisu, wai ya taɓa neman wata yarinya mace, sai na yi kutun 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 na hana a bashi matan, ƙarshe na je ina lalata da ita.
Inna lillahi wa inna
Wallahi yana nan on air. Mutumin nan ban san shi ba, matan ban san ta ba, ban san ina aka yi ba, sai na je ce to Allah ka tsine mai ƙarya tsakanina da su. Kuma wannan ka san su wai ho malamai ne, wai malamai ne, kuma suna da wai masu ɗaukan addini a wurin su. Yana nan on air, jiya aka saka shi on air, yana nan, ka hau ga bi tashan da aka ji. Suka ambaci sunana fa kiri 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 kiri, ba boyo ba saka yawa, wai ina lalata da matar ni. Kuma mutumin Ganan nan ai da ya kamata su ambace shi, sai mu kira shi mu tambaye shi a wani shekara aka yi, kuma wace ce yarinya, wace ce matar, ina aka yi, a Bauchi ne, a Ghana ne? Ni ban taɓa zuwa Ghana ba tun da nake a rayuwana, ban taɓa zuwa Ghana ba.
Subhanallah.
To ina ne aka yi? Ni ban taɓa zuwa Ghana ba.
Dakta, Yanzu ba.
Ni ban taɓa zuwa Ghana ba. Shi ya taɓa zuwa Bauchi ne? Kai. Na ce yanzu waɗannan wai akwai waɗanda wai suke addini, wai har suke sauraron waɗannan suna ɗaukan addini a wurinsu, wai akwai waɗannan masu irin wannan, wai akwai wanda zai ji wai Allah ya ce annabi ya ce a bakin wannan, wai haka je kai addini, wai wannan ka bari shine malamin ka. Wallahi malamin Safado, ƙarerayin da suka zabga mini da aka turo mini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, mutanen nan, mutanen nan, nace wancan mutane ashe wai na dame su haka ne, wai na dame su haka ne. Ƙarerayi, ƙarerayi, ƙarerai, abinda kai cewa a cikin shirin su ma suka ce wai aure na ma da na yi, aure na na fara, wai ƙungiyar Izala ne ta yi mini, amma na zo na zage ta. Nace to idan ƙungiyar Izala ne ta yi min aure, ai ya kamata su Izalan su faɗa, ba sai su faɗa ba, sai a bakin ku ku, a bakin ku ku za a ji. Ai yan Izalan su fito cewa da mu muka aure, Ga sadakin da muka biya.
Doctor.
Kai, mutanen nan. Kai, ina jin ka.
In dan zo nan Kibla FM, in zo in ce zan buga wato saƙon da mutane al'umman manzo Allah ƙasashen duniya gaba ɗai da suke turo maka kowane rana. Ina ce na zauna wato watanni ban tashi ba.
Mr. Fuadu.
Watanni ban tashi ba. Na'am, doctor.
Mr. Fuadu.
Na'am.
Idan na ce zan ɗauki waya ne na mutanen duniya da suke ƙoƙarin ko mun tambaya ko fatan alheri, to tun safe 24 hours, 24 hours ba dan yi minti ɗaya ba ban ɗauki waya ba.
That's true. Shi ne gaskiya maganan. Ni nan ni shaida ne.
Akwai wadda zai ce ya yi wata 3 yana nema na bai same shi ba, da ya same ce kai haƙuri, uzuri, kai mun uzuri.
Gaskiya ne.
Kai mun uzuri, nakan je gona, ga iyali na, ga nauye-nauye da ke kaina, ga asibiti ina kula da shi, ga makaranta ina kula da shi, ga gari security ina kula da shi, ga menene, ga menene, ce ma kai mun uzuri. Sai ce malam na maka uzuri.
Wayannan
To amma wai wani ya ce wai karantarwa na wai a duniya gaba ɗaya kwata-kwata wai shi ya ɗauka ma na mutu ne.
Eh, gaskiya suna faɗi wani domin a ji da su, suna faɗi wani domin su samu suna. Dakta, kai fa kai sikiri ne, kai wani abu ne da yake wato in ba ka na cikin shayin su ba daɗi, dole ce da kai.
Na tuna da maganan ka Fuadu, kace wallahi akwai waɗanda a shafin su in ba su ambace ni ba, to shafin ma ba da aje ba.
Shine gaskiya magana.
Ka san ni ne topic din? Ka san ni ne fa topic din ba?
Shine magana.
Wai malamai ne sun kai uku, ba wani topic din sai dai Idris kawai. Idi na Dutsen Tanshi, idi topic din Idi na Dutsen Tanshi.
In suka kira wani daban ba kai ba, ba ji da su.
Ba ni ba, ba ne sauraron su.
Shine gaskiya maganan nan.
Amma mutanen nan fa na zo musu fitina fa. Wallahi na zo musu fitina. Na ce su haka na dame su, wai ni ne topic. Ba fa wani abu fa topic din fa Idi na Dutsen Tanshi ne ko topic din.
Hayakin ka ne, doctor, hayakin.
Shine topic din Wannan in ya lafta ƙaryansa, sai wancan ya lafta ƙaryansa, wannan in ya lafta shi ko mai shafin kawai dololo sai buɗe ba bai buɗe baki buɗe da haka ne. Nace a'a. Nace yanzu mai shafin nan ma shi idan yana da hankali yanzu wannan maganganun da suke faɗa shi yanzu dan Allah zai da gaskiya ne? In dai akwai hankali tare da shi ya yarda abin da waɗanda suke faɗa gaskiya ne? Sai zaro idanu, wai har mamaki yake yi wai da maganar su sun lafta ƙarya, amma kuma shi yana mamaki.
Games ne.
Sun lafta ƙarya kuma yana mamaki. Ni da na ji ka sani wala sai ina ta dariya, ina ta dariya, ina ta dariya. Ka san wani abu da suka gama sai na ga kana ji ko waɗanda suka yi comment mutum takwas ne, Mr. Fuadu, Allah da iko yake. Wanda suka yi comment da na bi comment mutum takwas ne, billahi lazi mutane bakwai ne suke goyon baya, duk sauran mutum ɗaya ne kawai goyon bayan su. A shafin fa nasu fa, a shafin kai farkon magana ma ya ce ya kira shafin ya ce wannan shafi fa ya mutu. Yace shafin ya mutu. Nace maka mai comment na farko ma ya ce shafi fa ya mutu.
Allah kenan, Allah.
Wani ya ce ku makaryata ne, wani ya ce ku makaryata ne, wani ya ce ku ƴan iska ne, wani ya ce ku azzalumai ne. Haka haka abin ya biyo baya. Nace inna lillahi, nace to kaga wa kafa Allahu almu'minina alqitala. Mutum takwas ba suka yi comment kacal kacal, mutum takwas, duk hayaniyar da suka yi da buɗe wayan da komai, amma mutum bakwai ɗin duk suna tare da ni.
Wallahi.
Shafin ya mutu.
Duba Dr. Idris Abdul Aziz Hafizahullah, Dr. Tauhidi, ko sun ki ko sun so, haka Allah ya yi.
Wallahi haka Allah ya yi.
Abin da Allah ya yi, mutum kace zaka wahala da kanka kana ja da abin nan, baka samun kwanciyar hankali cikin rayuwanka. Ya kamata ku gane yau doctor, inda kai ka aje kanka matsayin da kake yau, wallahi da ka sauko, amma Allah ya aje ka, ko ka ce ka sauko ba ka yawa. Ba za ka iya ba ko. Ba ka iya ka fida wannan nauyin na kanka, ba ka iyawa. Inda kaman kai ka kai kanka wurin da wanga mutane suke wanga maganganu aguwagunga, wanda da ka ce kaman ka sauko, amma ba za ka iya ba. Ubangiji ne ya hau da kai wurin nan, aiki na gabanka, kuma aikin nan kuma sai ka yi. Sai ka yi.
Sai na yi, insha Allah, insha Allah, muna kai, muna kai.
Wannan maganganun da suke nan
wallahi wannan aiki muna yi. Ba gudu, ba ja da baya, ba tsoro, ba komai, wannan aiki muna yi.
Magana agwagu ne, magana agwagu ne, mu mun ɗauki musa shara. Maganganu su na agwagu ne. Kaga wannan magana da suke yi, takadan da ake cin naman kilishi ma ya fi shi. Takadan da ake cin naman wannan maganganun sunna. Na'am dan wa. Na'am.
Wallahi Mustapha, wannan shafin ya riga da ya mutu murus.
Ya mutu babu shi.
Duba, duk abin da za ka yi, ka yi principle.
Dokta yana da masoya a duniya, wallahi, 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 dokta, ka yi wa Allah godiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Haka wani ma ya faɗa, haka wani ma da ya kira ni, wallahi Malam Adamu daga Abuja, wani ma da ya kira ni haka ya ce, Malam Idris, ka gode ma Allah. Duk abin da Allah ke wa ɗan adam ya yi maka, ka gode ma Allah.
Na'am. Akwai lokacin da dokta wallahi ka tafi noman nan baka hawa. Wallahi dokta, kamar mutum ne ya ji kishirwa ya rasa ruwan da zai sha. Haka muka ji.
Lokacin da na tafi hutu, ina hutu.
Ni zan ba da wannan labari.
Dokta, kamar mutum ne ya nemi ruwa ya rasa ruwan da zai sha, wallahi dokta haka muka ji.
Ni ne shaida, ni ne shaida.
Wallahi dokta. Dan ni har cewa ne da zan nemi numban kai ce, dokta, to ai gara mu mu zo mu yi noman, kai ka zo ka ci gaba da karatu.
Akwai wani, wasu ma haka suka faɗa, suka ce, malam, in noman nan, in akwai masu yin kuɗi, ka gaya mana kowace rana in mutum nawa ne, mu za mu biya su je su yi wuni su yi noman, kai ka dawo ka huta. An ce musu a'a, ni nakan je a matsayin kaman foreman ne, kaman observer ne, ba ni yawwa. Ina lura nake, ba wai magana nace in kuɗin biyan ne, ni ma ina biya. Allah hore mu abin da zan biya, ina kan biya abina.
Dakta.
Nakan ɗauka.
Wato kaga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ka bari al'umma sun san yanda ya kamata su manzan Allah. Ka gane ko?
Alhamdulillah.
Wannan babban aiki ne. Yau manzan Allah inda yana nan ne zai kata-kata da wanda ke so ya mai da shi manzan Allah Allah. Ka gane ko?
Ya mai da shi Allah. Yau zai yaƙe shi ma. Wallahi zai yaƙe shi. Sai ya yaƙe shi ma. Wanda ya bake so ya mai da shi Allah, wallahi manzan Allah sai ya yaƙe shi.
Sai ya yaƙe mai shi. Yau ga shi ka.
Mr. Fuadu, kana ji wani ne fa ya ce, masha Allahu wa shi'ita. Da ka so Allah ya so, manzo Allah idan sai ya ce, aj'altani lillahi nidda, yanzu ka sa ni zama kishiyan Allah. Ka ce masha Allahu wahda, ka ce da Allah ya so shi kadai, ka cire ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah idan sai ya ja, ya ce yanzu kana so ka sa ni zama kishiyan Allah? To ka ce da Allah ya so shi kadai.
Allahu akbar. Ai manzo Allah dai gaskiya. Doctor, ai duba.
Manzo Allah sarkin tauhidi.
Ka bari Doctor, yanda ka bar muka fahimce manzo Allah ma.
Manzo Allah sarkin tauhidi.
Shaida na doki pen na rubuta kasida musamman kuma na manzon Allah.
Allahu akbar.
Yanzu hakan ga ina cikin rubuta ban gama ba, amma dai amshin nan na gama amshin nan. Na gama yanda ake amshin wannan abin nan.
Domin Allah in ka gama rubutawa ka kare mu, ka saka mana.
Gashi na hamshin nan, hamshin nan wanga murya na ne, ni na yi komi, ba wani komi, original ne. Ga amshin nan ma kafin ranan nan, ga amshin nan ku ji. Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu Habibullah. To, kasida nan na zuwa. Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Habibullah.
Allah kawo ta. Habibullah, Habibullah.
Yana zuwa.
Allah kawo ta.
Wannan kasidan ga, doctor, kai ka bani encouragement na rubuta wannan kasida na wato salute manzon Allah. Domin kana ka bari an fahimce manzon Allah sansan, aka fahimce kuma Azza wa Jal sansan. Ba Kowa na da wato Allah gashi inda yake Allah ne, wannan kuma fiyayyen halitta ne.
Azza wa Jalla. class cuɗanya wani da wani,
Kasa na yi wannan amshi na ce maka Muhammad wato Rasulullah, Muhammadu
Habibullah. Habibullah.
Nan Kibla FM ne, ba wasa. Muna kaunar manzan Allah, ba mu Wasa da sha'anin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba wasa.
Komi mu kuma principle na ciki. Ana faɗin gaskiya komin dacin shi.
Gaskiya. Komin ɗacin sa, komin ɗacin sa. Wallahi mun yi alkawari, komin ɗacin gaskiya da mu faɗa.
Wannan haka Haka nan ne.
komin ɗacin ta. Wanda ya so ya karɓa, wanda bai so ba ruwansa, ya rage nasa kuma.
That's it.
Ruwansa.
That's it. Shi ne. Dan wa doki 10 seconds ka yi magana, doctor zai sallama ya samu ya huta.
Eh, muna jin ka, Malam Adamu daga Abuja. In ce bai sauka ba. Ko ya sauka ne?
Malaman da muke bi.
Na'am, yana nan.
Duk malaman da muke bi, babu wani malami wadda bai yi karatu ya warware kansa ba. Amma har yau duk abin da dokta ya faɗa, to in a dunkule ya baka abin, sai kun zo kun taru kuna hayya hayya, daga ya zo ya faɗi magana ɗaya, duk zai rushe ko ya warware abin. Wadda in ba dabba ba ne kai ko kuma Allah toshe maka zuciyanka, daman babu Allah a ranka, ba san rai kake so, to shikenan sai ka kasa fahimtar me yake nufi. Amma duk abin da ya faɗa, In Allah da in dai zaka bi shi, ko da a lokacin da ya faɗa ka ji zuciyanka ya wani abu, to in kai haƙuri ka bi dokta, in Allah ya yarda, wallahi Allah zai kawo maka mafita, zai buɗe maka abin da faɗin zuciya, in kana da faɗin zuciya, wallahi sai ka fahimta.
Gaskiya ne.
Astaghfirullah.
Ina gaya ma wani mutum Na ce mishi Na gaya ma wani bawa Allah, na ce ko me kake son ka faɗi, ka faɗi, amma dai ni ina son ga maka, ko ka so ko ka ki, zuciyan doctor zuciya ne da Allah ya sa alkhairi ciki, ko ka ki ko ka so, zuciya ne da yake in wani abu na damun talaka, yana damun zuciya, yana jin shi.
Wannan kyakkyawan zato ne. Astaghfirullah, wannan kyakkyawan zato ne. Allah, wannan kyakkyawan zato. Astaghfirullah.
Mutumin kirki kenan. Yasa mutum za ka ka ta aunawa da kyau. Dakta, godiya muke da ka zo ka join mu on Cable FM.
Na gode mai Safa, ni ne na godiya, ni ne na godiya.
Na'am.
Allah maka albarka, Allah maka albarka.
Amin.
Insha Allah a darasin mu na gaba, in ba wani abu ya taso ba, to za mu taya kan ta'aziyya. In kuma wani abu ya taso, inda rai da ai ta yi, ai ba ranar tsayawa sai an mutu da mu ta yi.
Insha Allah, insha Allah.
Duk wasu topic ma waɗanda ya kamata a faɗakar da musulmai, a nusar da su abin da ya kamata su yi na ibada, da mu insha Allah. Allah ya ba mu ikhlasi da isbati, Allah ya sa mu yi domin sa, kuma mun faɗi magana mu tsaya a kai, ya ba mu ikon aikatawa. Allah ya raba mu da sharrin makiya da sharrin masu hasada. Mu ba ma nufin kowa da sharri. Wanda ya neme mu da sharri, Allah ya mayar masa. Wanda yake neman ya rusa wannan da'awa, Allah ya rusa shi.
Amin.
Wanda yake son gaskiya da aiki da ita, Allah ya ɗaukaka shi. Wannan shine addu'an da muke musu da Allah ya saka maka. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Sai wani lokaci insha Allah, ranar Monday, ranar Monday insha Allah, Monday.
Assalamu alaikum. Mun gode. Dr. Tauhidi ya zo ya gama aikin Allah, ya gama bayani, kuma bayani ya kyau. Bayani ya kyau. Ga wasu na rubuto mini kan WhatsApp wai kasidan nan suna jira. Ya fito. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam muna kaunan shi, mun san matsayin shi, fiye halitta kenan. Dr. Tauhidi ya yi bayani kan manzan Allah, wato ya buɗe abin duka, manzan Allah fiye halitta. Wannan kasida na kusa karewa, amma kamar da nuka bar na bar kuka ji, kun gani, mu muna muka ni ina rubuta o, ni writer ne, ina doki pen and paper yanzu nan ina rubuta kasidan nan in karanta abina. Ye wannan kuma alhamdulillah. Wannan na rubuta ne wato na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da kuka ji wannan poem nan, insha Allah response nan kenan. Zo mu ci gaba da shirye-shirye mu nan kan Cable FM, kuma muna faɗin gaskiya, muna da principle sosai sosai. In baka da principle, baka da principle, baka ka zauna Cable FM.